Rayuwar Raihana, littafi na ƙarshe, littafin Sumayyat Abdulkadir Takori. Da wannan Ibrahim ya sauke idanun shi daga kan Raihana, sai ya ga ta yi bacci tana numfashi cikin nutsuwa. Baccin nan nata ba na komai ba ne sai na wahala da azabar da ta sha. Shi ma da ya duba aika-aikar da ya mata, sai ya ji kwalla ta cika idanunsa, ya kasa sake ta, ya kasa aikata komai akan kanshi da kuma karan kanta. Yana jarumtakar mai da hawayen da suka zubo masa ne, amma sun ki hakan, sai da suka mirgino cikin kumatunsa zuwa kan gashin Raihana. Wani irin so ne da kuma ƙauna da mai tsananin ƙarfi da ya huda zuciyarsa, ya kanainaye, ya kama ta sosai, kamar zai tsaga jikinsa ya tusa ta ciki su zama abu guda. Sauran abubuwan da yake tattaunawa a zuciyarsa na auratayya kuwa, ni dai ba za ku je su daga gare ni ba. A yau Raihana fa yana jin wani irin santa ne, kuma al'amari na farko a tsawon rayuwarsa, da matsayin da hakan ya ƙara mata a zuciyarsa. Daga shi sai ubangijinsa ya san me yake tsarawa. Shi kansa ya fidda kayan aiki ne wadda ba za ka raba likitoci da su a gida ba, don ya tabbata sai ya yi mata aiki ya saboda ya ji mata rauni. Hakan ne ya sa shi ya fara ƙalubalantakar kansa da son kai da kuma rashin tausayi, haɗa da kuma haɗama da kuma rashin haƙuri da rashin tausayi. Bai san kuma ya zai yi mata ɗinki ba tare da ya tashe ta daga baccin nan ba. Baccin da take yi na hutu ne, saboda baya sarrafa ta da baccin. Sai dai kuma ya mai da hakan akan hankali. Take ya mai da ita, kwantar da ita, ya sa mata filo da alluran ƙara mata nauyin baccinta, sannan ya samu ya mata duk abin da zai mata. Ya wanke wurin nan domin ganin abin, ya fito domin ganin abin da Benjamin ya girka. Fararen kaya wanka ya dawo a jikinsa, duk sun liƙe da fatar jikinsa saboda lema, don wankan kawai ya bai goge jikinsa ba. Ya kai hannu ya bubbuɗe, yana gani komai da aka haɗa masa, ya sa murya ya ce, "Benjamin." Yana daga kicin ya amsa, ya fito da kuzarinsa, hannunsa riƙe da wuƙa da farar albasa katuwa, ya ce, "Je ka maza ka haɗa mini farfesun kifi mai kyau yanzu nan, ka yi mini abin da ya kamata, na baka 10 minutes." Benjamin ya amsa cike da girmamawa, ya koma ya fara aiki. Minti 3 ya ƙara a kai wanda aka bashi, wanda ubangidansa ya bashi, ya jero a tire cikin ƙananan abin da ya kamata ya kawo masa, ya zai zoma jerawa a dining. Bayan ya kwashe waɗancan, mai gidan nasa ya fito daga wurin tare da faɗin ya yi ɗakin da zai sada shi da ɗakinsa da falon. Yana sanye da farar shirt wadda aka yi rubutu a gaban rigan da ruwan ƙasa ne da kuma zare ruwan ƙasa, dogon wando na jikinsa brown jeans. Ya ɗebi wanka, ya shace gashin kan nasa, ya yi komai da ya kamata, ya wadda ga kuma tabo a goshinsa, shaidar sujjadarsa ta fito sosai. Ga mamakin Benjamin, isowa ya gare shi da kansa ya karɓi katon tire ɗin nan ya sallame shi. Har san da ya shige bedroom ɗin nan nata, abincin nan bata tashi ba. Ya ajiye abincin nan daga manyan a gefe nan. Nauyin baccin nan da take ne ya tsikara mata allura saboda alluran bacci da ya mata. Shi bai bi ta kan abincin ba ma, kwamfuta ya kunna ya ci gaba da hidimar da ta kawo shi ta yanar gizo. Ba wani abu yake yi ba face tattara ajiyarsa da kuma yake yi da ta manyan bankuna da ya na Amurka daban-daban, irin su JP Morgan da kuma HSBC da kuma US Bank of da kuma Morgan Stanley da kuma Wells Fargo, don komawa gida kwata-kwata. Gidan da yake ciki ne wadda shi ne mallakinsa, to shi ne kaɗai zai bari, ba zai sayar ba, amma duk wani abu na sayarwa ya sayar. Jefi jefi yakan ɗaga kai ya kalli Raihana wadda ta so mu gyara kwanciya. Sai sun ya ci gaba da abin da yake yi. Yau jin kansa yake yi sakayo, kamar an sake haifo shi ne duniya, ya dawo sabo dal. Wato New Ibrahim kenan. Babu nauyin komai cikin jikinsa da kwakwalwarsa har ma da zuciyarsa, sai dai abubuwa da zai loda yanzu. Duk wasu tension sun fita, wanda ya tabbatar wa kansa ba komai ne ya haifar da haka ba sai nutsuwar aure da kuma rahamar da yake cikin aure da tarin lada da gafarar Ubangiji a cikinsa. Daga wannan lokaci kuwa da ya kasance haka, a duk lokacin da ka ɗaura hannu a jikin matarka ta sunna, dukkanin alhakin da ka ɗauka na rayuwarka, ko na zina ko na wani abu na daban makamancin hakan, Ubangiji zai juya shi zuwa lada ya kuma yafe maka kurakuranka. Lallai ko in haka ne, yan uwa matasa, Aure babban ni'ima ne, aure lada yake da shi. Me zai hana mu nutsu mu yi abin da ya kamace mu don samun riba da kuma rahamar da yake cikin aure da albarkansa? Mu yi koyi kuma da hadisin da manzo ce mu yi aure don mu hayayyafa, ya alfahari da mu. Haba dan uwa, ba ka so manzon Allah ya alfahari da kai kenan ranar lahira? Mu yi abin da ya kamata, yan uwa. Take ta sake juyi cikin kwanciyarta kafin ta soma magana cikin gigin barci ko kuma alluran bacci ne bai sani ba. Ya yi mu, ya yi mu, don Allah ya yi mu, ka yi haƙuri ka bar ni, na tuba, na bi Allah, na bi ka, ba zan ƙara ba. Baba Dakta, ka zo ka cece ni, zai kashe ni. Kalaman da take ta furtawa kenan waɗanda ya kamata ta furta su tun jiya kafin ƙarfi kawai tun jiya, amma ƙarfi da yaji ya hana ta furta su, sai yanzu da ta samu sarari take furta su, suke fitowa cikin magagin bacci wadda suka sa Ibrahim ta kai cikin wani hali na nadama. Bai so al'amarin ya zo a haka ba, all of a wani yanayin da ba haka ba, amma ba regretting yake yi ba, tunda dai a wajen Ubangiji bai yi laifi ba. Shi yanzu Ubangiji da kanshi ne ce ku zo wa matanku a duk lokacin da kuka so, ko da suna halin naƙuda ne, matanku gonakinku ne. Ku zo musu a lokacin da kuka ga dama, a lokacin da kuke so, muddin ba haila ko nifasi suke yi daga yadda muka umarce ku ba. Yadda bai yi tunanin cutuwarta ba, sai kuma na biyan buƙatar nashi ne abin da yake regretting ɗin. To shi kansa bai san yadda zai yi da kansa ba. Samartakansa, tashin balagarsa, tuzurancinsa da duk wani abu ya haɗa duka ya sauke wa Raihana lokaci ɗaya. Adadin ƙaunarka ga matarka, adadin ƙarfin sha'awarka a kanta. Sai dai kuma ya yadda ya mata laifi, dole zai amshi laifinsa har ma da bambaɗanci bambaɗanci. In ma bai iya ba, to yau zai shiga makarantar soyayya ta koya masa. Tura laptop ɗin nan kawai ya miƙe ya shige cikin bargon nan nata, ya miƙa hannu ya jawo ta gare shi. Sai ta soma ƙoƙarin kwacewa, tana roƙonsa, tana magiya cikin kuka. Gaba ɗaya ta gama tsorata da shi, ko ganinsa ba ta so, ba ta so. Ƙarfi ya sa sosai ya riƙe ta har ta soma gajiya da kokuwar. Ta miƙe, jikinta ya mugun sanyi laƙwas, ta miƙa masa wuya. Gazarcewarta zuwa kushewanta kawai take jira a yanzu. Ibrahim kamar mala'ikan mutuwa ɗaukar rai take ganin shi. Ka taɓa kashe abin da ka fi so ne a rayuwarka a duniyan nan, Raihana? Yadda ya magana ne cikin sanyin murya na ban haƙuri da amsar laifinsa. Nan take wani irin tarin so da tartsatsin ƙauna da kulawa da tarairaya cikin muryarsa suka nuna, sai kawai ta daina kokowan ƙwatan kanta. Nan take ta yi luf. Raihana, idan ka kashe abokin da kake so, wadda kake ƙauna, to wa za ka zauna da shi? Wajen wa za ka je ka sauke son da kake masa, wadda ya babakere a zuciyarka? Ina roƙon Allah ya kashe ni ya barki, ki yi ma ‘'ya'yana tarbiyya irin taki. Madalla, madalla da shigowarki cikin rayuwata. Madalla, madalla da uba irin babanki Dr. Mansur ta kai. Madalla da uba mai sona da alheri. Madalla da ɗimbin ƙauna mai yawa a gare ni. Ina son ki Raihana, ina son ki Raihana, ina son ki. I love you so much. Ta ɗago kai a hankali domin ganin daga bakin da waɗannan zaƙaƙan kalamai masu daɗi da taushi suke fitowa. Kalamai ne da babu wanda ya taɓa gaya mata kwatankwacin su a zaƙi da garɗi da daɗi. Tana ta batar ya zamo cewa daga bakin Yahimu ne, wanda in ya ganta baya iya cin abinci. Fiskan da ta gani cikin hasken safiyan nan ne so maketowa ta fararen labulayen ɗakin su masu share-share ya fi gaban a kira shi da Yahimu. Cikakken likitan ƙodan nan ne, wato Dr. Ibrahim Mansur Balarabe Sardauna ta kai, mai matsayin nephrology consultant a babban asibitin da ke Chicago, ba wai ɗan matashin ɗalibin nan mai girman kai da kuma tarin kwalisa a AKTH, wato ɗan gidan Dr. Mansur ba. Wannan fuskan cike take da gargasa lallausa da tarin hankali da shekaru suka taimaka wajen ƙaruwarsa. Idan haka aka kira shi Dr. Ibrahim Mansur ta kai, zai fi dacewa da shi fiye da a kira shi da Yahimu. Duk da cewa halayensa ba su canza ba, zuciyarsa ta yi laushi, laushin da bata taɓa yi ba. Mijin da ko kyakkyawan suran jikinsa idan ta kalla kullum ya ishi zuciyarta ta kasance cikin wadatar zuci da nutsuwa da godiyar Ubangiji, ta kuma kasance cikin yin alfahari da zamantowarta matarsa ɓarin rayuwarsa.
Tana tun godiya ga Ubangiji kuma da ya kasance majinginanta, mahaɗin rayuwarta, kuma uban 'ya'yanta, wadda ta fi kowace mace samun miji na alfarma a duniya, har kuwa uwar da ta haife shi, sai dai a bata matsayinta na uwa a bar neman albarka a ƙarƙashinta, amma ba za ta taka wannan matsayin ba. Idan kuwa haka ne, to bai kamata ta ji haushi ko tsoro ko kuma nuna gazawa akan haƙƙinsa da Allah ya rataya a wuyanta ba, har ma ta yi sake da wannan dama da Allah ya bata wasu 'yan iskan mata a waje su ƙwace mata miji har ma da kuɗinsu. Ina, ita ba zai yiwu ba. Masu iya magana dai sun ce wai tsalle ɗaya za ka yi ka je ka faɗa rijiya, amma za ka yi dubu baka fito ba. Abin nufi dai a nan, tun a lokaci na farko ta nuna gazawa ga bukatunsa, wadda hakan zai sa ya fara baya-baya da ita don gudun ɓacin ranta ko kuma ɓacin zuciyarta, tunda yana son ta. Gangar jikinsa ne ta faɗi ta faɗi haka, fatar bakinsa da harshensa suna faɗi cewa yana son ta. Ya soma tunanin hanyar da zai bi ya ɗinke barakar da ya yi, wadda ba komai ba ce illa ya nemo wata wadda za ta iya jure jarumtakarsa ta auratayya. Wannan tunani da Raihana ta yi ba fa wani ne ya koya mata ba, ba kuma karantawa ta yi ba, tsinkaye kawai ta yi na hankali da ƙwaƙwalwa da ta yi. An ce wai idan ba ka ga baka iya kuka ba, to iyayenka ne ba su mutu ba ko baki hakan yake. Idan kuma kika ga ke matsayinki na ya mace wai baki iya goyo ba saboda yana da wahala kuma saboda zubewar aji ne a gare ki, to baki haihu ba ne. Idan kika haihu za ki gane. Ko ke ce yar ƙaruna, in dai Bahaushiya ce ke kuma cikakkiyar yar Najeriya, to za ki. Shirun da Raihana ta yi ne da kukan nan nata da ta daina lokaci ɗaya kamar ɗaukewar ruwan sama shine ya ba wa Dr. Ta kai damar ƙara mamayarta, needing for more. Amma ba ga mamakinsa, wannan karon sai ya ga bata nuna masa razana ko tsoro ba. Shi ɗin ne kawai da ya tuna aikin da ya mata sai ya haƙura, amma fa ya kasa haƙura da abin da ya fi so a rayuwarsa daga waɗannan lips ɗin nan nata. Shi ne kawai ya ci gaba da abin da yake yi cikin wani irin salo wadda Rahane ta kasa juyawa baya. Lallashin ta ya ci gaba da yi har da hawaye da suke zuba a ga fuskansa na neman afuwa. Abin da ya gigita Raihana kenan ya himu. She is still doubting. Alƙawarurruka ya rinƙa yi mata ba kaɗan ba. Ta san ba a hayyacinsa yake faɗan wannan alƙawari da yake mata ba, don haka bata kama ko ɗaya daga ciki ba. Yadda suka shiga haka suka fita, duk da dai ta san bai faɗa da nufin ƙarya ba. Bata san lokacin da hannuwanta suka fito suka fisge ta na fitan bazata suka rungumo Ibrahim ba, runguman da bata taɓa yi ma wani ɗa namiji a rayuwarta ba bayan gawar mahaifinta. Ga mamakin Ibrahim kuwa, a Raihana sai ta soma taya shi sumbatar nan cikin wani irin salo mai bin umarnin zuciya da oda daga gangar jiki. Ta sakar mishi ragaman komai, ta yadda in ma mutuwa za ta yi ta mutu, in dai akan farin cikin Ibrahim ne. Shi ne kawai ya jarumtakar cewa, "A'a, a'a, Raihana," cikin muryar da ta kasa amincewa ta Ibrahim Mansur ne. Yayi baya baya ya ja da ita, ya baya da yayi baya da ita, kada ta rinjaye shi yayi abin da zai zo ya dame su dukkaninsu, kada kuma cin zalin yayi yawa mana. Amma ga mamakinsa sai ta ƙara ingiza shi, tana son ta jawo shi ta da shi jikinsa bisa doka da oda da yake ci gaba da faɗin cikin sanyin nan. "Ba zai yiwu ba, Raihana, bai zai yiwu ba." Ta ce, "Zai yiwu mana, ba sai a ƙara ɗinkewan ba in aka yi." Duk da halin da Ibrahim yake ciki, sai da ya yi dariya saboda farin cikin da ya lulluɓe shi. Aƙalla yau ya tabbatar Raihana tana son shi, sanda bata taɓa yi ma wani ɗa namiji ba, bata yi wa Khalifa ba, abin da yake yi wa kishi kenan. Kalami kawai ta yi masa cikin jin kan mace ga mijinta, ba bisa tursasawa ko son fita haƙƙinsa ba, a'a, don tana son sa so na haƙiƙa, tana son farin cikinsa fiye da nata, ko da ita za ta cutu. Sai kawai ya rungume ta, ya kwaikwayi 'yar muryar da ta yi cikin dariya ya ce, "A sake ɗinkewa saboda kin zama ƙwarya." Wannan kenan. Cikin wannan rayuwa da tafi kowace rayuwa daɗi da garɗi ga kowane ɗan adam, Ibrahim da Raihana suka ci gaba da rayuwa a birnin Chicago. Suna waya da Daɗi da Inna Juba akai-akai. Shi ma Ibrahim yana yawan gaisa da mahaifiyarsa da ya Khalifa da duk 'yan gida, sai dai bai taɓa mata zancen aurensa ko zancen Raihana ba, don Daɗi ya gargaɗe shi ba kaɗan ba daga kausan murya na yin hakan. Sai da aka ɗebi watanni 5, duk abin da ya kawo shi ya kammala komai, ya auna komai.
Da ya mallaka a Chicago ya tura su bankunan gida Najeriya, wasu kuma daga ciki ya gama komai da su, kamar motoci da furnitures da yake son ƙawata gidansa da su. Gidansa kaɗai ya bari bai kaɗar ba, a zuciyarsa ya ajiye wannan gidan ne ga firstborn ɗinsu da duk Allah ya bashi, mace ko namiji, za su zo ciki su zauna su yi karatu, in sun yi aure su zauna da iyalinsu, in suna da sha'awar zaman birnin nan mai cike da ɗimbin tarihi a rayuwarsa. Idan asibiti zai shiga, daga wannan lokaci tare suke shiga da matarsa. Idan university zai shiga baiwa ɗalibai darasi, zama take a cikin ɗalibai ana lecture tare da ita, tana koyon komai da folder da biro, tana tsintar ilimi, tunda an ce ilimi kowane iri sunansa ilimi ne, in har zaka je ka amfana ko da ba na ɓangaren ka ba ne. Koyo tsira masa ido idan ta gauta daga cikin ɗaliba ta yi, sai ta fara auna mata harara, ta hana shi ko motsin kirki ko doguwar hira yake a waya, sai ta kawai ta ce zance yake na soyayya. Haka yake ta yawo cikin asibitin nan, hannunsu na sarƙe cikin na juna. Idan tiyata zai shiga, nan ne yake rabuwa da ita da ƙyar, a ofishinsa zai barta tana jiransa. Shi Ibrahim, maimakon ma ya ji haushin haka kamar yadda take liƙe masa sauran maza suke ji idan matansu suna musu haka, shi daɗi ma yake ji, domin ta raba shi ne da karnukan matan da suke farautansa. Ko wata mu'amala ce idan ta haɗa shi da matan asibitin ko ɗalibansa, tana gefe tana riƙe da hannunsa a ƙirji, kafaɗu na sarƙe, idanu na kallo, a idanta ake gama komai da komai, kuma ba ta ɗaukan wargi. Haka suka ci gaba da wayo da shegen, suka ci gaba da rayuwarsu ba tare da tsoron komai ba, ba sa son wani abu. Haka matan ma suka cika da shegen tsoro ganin ta yi kane kane tana riƙe da shi. Mutum ɗaya ne ta tsana kuma ta tsaya mata a rai da take yawan yi masa waya a kullum, kuma suna daɗewa suna hira, wai ita Safna. Bai taɓa ignoring kuma baya rejecting ɗin call ta, amma a cewarsa ɗalibarsa ce, kuma duk sanda ta binciki wayarsa ba ta ganin hoto ko ɗaya. Don haka take addu'a Allah ya sa wata rana idon ta ga idon wannan Safnar, saboda ta lura ko waya ne tana da wani matsayi na daban fiye da sauran matan ɗaliban da suke mu'amala da yake mu'amala da su. Sai yau wata ranar Litinin a wani maraice Allah ya amsa addu'arta. Ibrahim kuma yana ɗakin ganawa da Chief Medical Director na asibitin da ke aiki tare da manyan likitocin koda na duniya, suna tattaunawa akan wata cuta daban, da kuma wakilan ƙungiyoyin sauran asibitin irin su AAPS, NDA, AMA da Albata. Ibrahim ya miƙe yana magana cikin ‘yar na'ura ta ɗaukan sauti da ke maƙale jikin farar rigarsa ta likitoci, can kuma ƙarƙashin rigar baƙaƙen suit ne a wuyansa ɗaure da baƙin necktie nasa da Rahane ta ɗaura masa. A lokacin ita Raihana tana can ofishinsa tana zaman jiransa lokacin da zai tafi. Ya haɗa ta da tafin ne na wani rekod da yake son fitarwa akan bayanin cutar da suke tattaunawa a kai. Ba tare da sallama ba ko neman izinin sakatariya ko kuma yin knocking na ƙofa na neman izini, wata farar yarinya ne kyakkyawa ta shigo, ko da yake ba za a kira ta yarinya ba, domin akalla za ta iya kai 20 zuwa da 8. Ta murɗa ƙofan ofishin ta shigo. Kallon kallon aka yi tsakanin Raihana da Raihana diyar Malam Rashidu ta kai da kuma diyar Ambassador Kabiru Abubakar Dogon Daji. Rahane glass ne a idonta, wato Prada a idanunta mai duhu, wadda hakan ya ɓoye ƙwayar idanunta. Tana sanye cikin traditional shiganta wadda ta yi a tamfa 'yar Holland koriya shar, yafe da mayafin da ya shiga da adon atamfan nata, wato yellow, a kafafunta kuma wani irin takalmi ne mai kyau. Yayin da ita ma Safna bata cika kwalliya ba a fuska, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka kira ta da sunaye har uku: 'yar gata, 'yar hutu, 'yar gayu. Shadda ce ginza a jikinta 'yar Senegal wadda ya kasance dark and pink, wadda ba a cika zare da yawa wajen yin sirfaninta ba, wadda aka yi shi da zare mai light light pink, haka ya ɗan shara-shara. Gyalenta ma da ta zarga a wuyanta shi ma light pink ne. Sai kuma babban jaka da ta riko, mahaɗin takalminta flat baki ne shi ma. Haka suka ci gaba da kallon kallon ga junansu, kowace bata yi magana ba, amma bata.
Suka soma huci na hanci suna bubbuɗe kowanne tsiron gashin jikin shi ya miƙe, sai Allah ya jefo Ibrahim gabannin a fara baiwa hammata iska. Mara gaskiya an ce ko a ruwa gumi yake. Ibrahim rikicewa ya, amma da yake namijin duniya ne, lifeguard ɗin jikinsa ya yi ƙoƙarin cirewa yana faɗin, "A'a Safna." Wata sabon gani ta mai da buɗaɗɗen hancin nan nata a kansa kamar za ta feso shi daga cikin hancinta don takaici. Me wannan bakar yarinyar ta fita da har ma ya zaɓe ta a kanta? Tsakaninta da Ibrahim sai Allah ya isa, domin ya gama wulaƙanta ta. Rahane ta miƙe tsaye, wadda ya baiwa Safna daman ganin matashin cikin da yake jikinta har ya soma turowa gaba. Sai Safna ta cire takalminta mai tsini ta nufi Ibrahim da duka da hannuwa, yayin da ya riƙe takalmin tana kuma dukan shi. Haka ta nitsu, mugu, azzalumi, macuci, maci amana, tsakanina da kai sai dai Allah ya isa. Na gode wa Allah da ya sa ban taɓa baka budurci na ba, ban taɓa baka kaina ba, balle kuma na yi nadaman haɗuwa da kai. I hate you, I hate you, Ibrahim. Ta zubar da takalmin nan nata, ta fashe da kuka, ta durƙusa a gabansa tana kuka. Daga ƙarshe miƙewa ta yi ƙofa da gudu ta fita. Ga mamakin Raihana, sai kawai ta ga Ibrahim ya fita, amma ba da gudu ba, da sassarfa. Raihana bata iya tuƙin mota ba, wannan dalili ne yasa ta yi zaman jiran Ibrahim. Banda haka da tuni ta ja motan ta tafi. Idan ya so, in ya zo ya sayyadar tasa ta kawo shi, ko kuma masoyiyar shi ne, oho, ta kai shi gida ko ya hawa bus, wannan ya rage nashi. Daga inda take tsaye jikin motan mijin nata, tana hango su cikin motan. Gilashin ɗin motan Safna ta buɗe mota ta shige, shi kuma ya zauna gefen mai zaman banza, ya danne totur ɗin motan. Ta rasa yadda za ta yi tafi, yadda ba za ta iya jan motar ba. Ya kuma dafe steering motan da hannayensa, ya sunkuya cikin kunnenta ya fara mata magana da alama cikin lallashi ne. Dan ni ban ji me suke faɗa ba, sai ta ji wani baƙin ciki ya turnike mata zuciya, wani duhu ya mamaye ganinta. Bata ankara ba sai da hawaye suka zubo mata, sai kawai ta hau tafiya da kafafunta. Bata fita daga harabar asibitin ba ma, tana bin gefen titi. Da ta fita tana tafiya a hankali, bata san inda take jefa kafanta ba. Da gudu motan Safina ta zo ta wuce. Tabbas ba dan a wannan ƙasa da suke ba a laifi a kwana lafiya ba, tabbas da ta kwashe ta da mota ta kashe ta. Jin tahowar motan Ibrahim ne a bayanta, yana tahon yana binta sannu sannu, amma ta ƙi kallon shi, ko ganin inda yake ma bata yi ba. Ganin ta ya mata duhu, zuciyarta ta yi mata muni, idanunta ma haka. Maimakon ta tsaya ma sai hanzari take yi na ƙara yin gaba. Dole ya kashe motar ya nufi gefen, ya faka gefen titi, ya ƙara gudu ya cin mata, ya riƙe da hannunta. Lokacin ita kuma ta rufe idanunta gam, kada ma wai ta ga muguwar mummunan fuskansa. Sai kawai ya daddage ya ɗauke ta, tana fisgewa tana komai, ya sa ta a mota ya rufe ƙofofin nan da lock. Gilashin motar kuwa dama ko guduma ka ɗauka to da ƙyar za ka iya fasa ta saboda ingancinsu. Haka ya ja motar suka nufi gida suka tafi. Iya lallashin duniyan nan Ibrahim yayi bambaki, yayi bambaɗanci, yayi, Raihana ta ki saukowa, ta yanke duk wata kyakkyawar mu'amala da yake tsakaninsu, ta ƙaurace masa a shimfiɗa, ta ƙaurace masa a ido biyu, ko a falo ma ta daina fitowa, balle ta raka shi wani wuri na aiki. Cikin ma da yake jikinta ji take da za ta iya cire cikin nan da ta cire ta bashi abin shi. Tabbijan Allah ka raba mu da zafin kishi irin na Rahane. To ba ta da ikon yin wannan ne yasa haka za ta yi haƙuri, duk da ta san cewa zai iya jure komai, amma banda wannan Hausar, wato na raba ɗaki. Ba ta yi ƙarya ba idan ta ce Ibrahim ya rame a wannan yanayin, ya rage fita. Wani sashi na zuciyarta da soyayyarta ta soyayya na neman mamayewa ya rinjaye ta, ya sako mata tausayinsa, musamman da ta soma saukowa. Ba ta da saurin fushi, amma a fannin kishi ba ta jin akwai mace mai irin nata kishin. Za ta iya sadaukar da abin da take so, komai son da take masa, saboda ba za ta iya haɗaka da wani akan abin da take so ba. Ibrahim a falo yake kwana na tsawon kwanaki 14 da suka yi, wato sati 2 kenan. Ba rufe ɗaki take yi ba, cewa kawai ta muddin ya shigo mata ɗaki wallahi zai neme ta a gidan nan a kai a Chicago gaba ɗaya ya rasa, ko akan diga dikinta za ta tafi Kano to sai ta bar wannan gari. Lallai kuwa Rahane, idan wannan shine kishi, ashe kuwa dole za a cika jahannama da mata masu yawa. To ni fa wannan ai ba kishi ba ne, magana ta gaskiya kenan. Ɗan uwa mata, wannan ba kishi ba ne. Duk wacce ta yi haka, ni fa a ganina kin baiwa mijinki lasisi ne da kuma dama na iskanci. Wannan haka yake.
Rahane, ki yi tunani, to ni wannan ai lasisi kika bani, idan ni ɗan iska ne, na je na ci gaba da iskanci na kenan. Kina tunanin wannan rashin hankali da kika ɗauka da rashin zurfin tunani naki shi zai raba namiji mai ƙuruciya kamata da matan Amerika? Mata a Amerika, wallahi kin yi babban kuskure. Idan kin manta ne, bari na tunatar da ke. Ba ni kika fara so ba, Khalifa ne, kaddaran Allah ce ta wanzar da auren mu ba tare da mun san juna ba. Ni kuwa Raihana, na so ki ne tun kina Rahane, haka kuma na so ki ba tare da na ganki a fili ba. Na so ki again a karo na gaba da muryarki, zuciyata ta gaya mini cewa ke ce uwar ‘'ya'yana. Wannan duk da ban ganta ba fa. Da na ganki a fili kuma a matsayin matata, babu abin da ya canza daga wancan soyayya da nake yi miki, sai ma abin da ya karu. Duk da na san ke ɗin ba ni kika fara so ba. Duk da na san cewa ba ni kika fara so ba, za ki iya auren mutumin da ba za ka iya aure ma kai ma mutumin da ba shi ka fara so ba a rayuwarka. Ka auri wanda ka fara so mana idan haka ne. Kin ga ba mu da iko da kanmu ko zuciyarmu, wannan lamari ne na Ubangiji. Raihana, ki duba fa ki gani, ki duba da waɗannan abubuwa. Ba don komai ba sai don wata ta ce tana so na, shikenan sai ki ɗauki fushi, alhalin na barta ne, na haƙura da san da nake mata, na haƙura da ita saboda ke. Ai idan baki gode mini ba, to aƙalla ya kamata ki cire takunkumin da kika sanya mini a tsakaninmu. Haƙuri na ya gaza, ba zan iya jurewa ba, in ba haka ba komai zai iya faruwa. A tsaye yake a bakin ƙofar ta sanda ya riƙe yake wannan maganar, ya tokare hannunsa da ƙofar. Tana kwance ta yi shiru ba tana jin sa, amma bata ce komai ba, bata juyo ba ma balle ya ga fuskanta har ma ya san maganganunsu sun yi tasiri a gare ta ko ba su yi ba. Ya girgiza kai kawai ya fita ya barta gidan ma gaba ɗaya ya bar mata. Abu ɗaya ne da yake tattali a yanzu a duniyar nan shine cikin da ke jikinta. Wannan ne dalilin da yasa ba zai cika takura mata ba, don sau biyu ma tana barin ciki, don sati 3 da suka wuce wannan ne da suka samu ya zauna da taimako da dabarun likitoci. Banda haka, da wannan lallashi da yake yi mata da wahala, da ba zai yi shi ba. Yana da hanyar lallashi mafi sauƙi ba tare da yawan bakinsa ya wahala ba, ta hanyar surutu. To yana son ɗa ne, don haka dole zai lallaɓa ta a sauka lafiya. Ibrahim ya rasa yadda zai yi da ita, ta birkice, ta hautsi ne, ta rigice masa gaba ɗaya. Bai taɓa ganin kishi irin na Raihana ba. Tun yana binta yana lallaminta har ya gaji, shi ma ya fushi ya rabu da ita, ya koma zagayawa wajen Safna ta bayan fage. Nan take Safna kuwa ta karɓe shi a sabuwar rayuwa da tarbar da ta yi masa, ta yi wa Ibrahim cikin rayuwarta. A lokacin da ta karɓe shi, a shirye take ta mallaka masa ba ma budurcinta ba ko ma menene, in dai har zai kasance da ita kuma ya aure ta. Shi kuwa bai mai hakan ba, ya ƙi amincewa, sai mata cewa ya to yanzu a yawancin lokuta idan har kika bani kanki a yanzu Safna, to in muka yi aure kuma me zaki bani? Raihana da kanta ta soma ƙalubalantar kanta da canjawar da Ibrahim ya daina lallashinta, ya fita sabgarta, ya daina zama a gidan samsam. Haka ko da dare ne ma sai dai ya cinye daren shi a waje, ko in ya da gidan ma ya kwana yana waya, kamar yadda ya ce ta ba shi lasisi ne na ci gaba da iskanci, idan a da baya yi to yanzu kuwa zai fara. Hakan kuwa sun koma sun ɗinke abinsu shi da Safna, har ofis ma kullum tare suke shi da Safnansa, wato Safina, kamar tif da taya haka suke suna manne da juna. Idan ta saurari hiran da yake yi da daddare duk da Safna ne, wata irin hira ma mara daɗin ji mai ɗaga hankali a gare ta. Sai kishi ya sauko a gare ta, ta dawo hayyacinta cikin fushi. Ta sauka daga fushin nashi, fushin kuma ya hau hankalinta ya mugun tashi, ta soma ƙoƙarin yin regretting na abin da take yi, ta ɗauki gundumemin kuskurenta da ta tafka. Amma duk da haka, duk inda ta yi tunanin ɓullowa Ibrahim domin ta gyara kuskurenta, ita ma ya ƙi bata fiska. Mata da yawa muna wannan kuskure a rayuwarmu, wai a lokacin da mijinmu yake bin mu da lallashi da tarairaya da ban haƙuri da ƙoƙarin amsa laifinsa, laifin da ya yi, in ya yi laifin ma fa kenan. Wai mu kuma a lokacin ne sai ka ga 'yan uwa mata a wannan lokacin ne shekaran girman kansu yake farawa, su fara wulaƙanci ga mijinsu da kuma girman kan da suka ɗora wa kansu mara amfani. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin rayuwar Raihana, littafi na ƙarshe, littafin Sumayyat Abdulkadir Takori. Bayan wata ɗaya, wata ɗaya kenan, mun kasance Muna cikin watan Sha'aban. Wannan rana ne baƙar rana da ta kasance ga Safna, wadda ta kasance baƙar rana ga shi kanshi Ibrahim ɗin, wataƙila dukansu. A yau ne kuma za su bar ƙasar Amurka a dalilin sauyin aiki da aka yi wa mahaifinta, Ambassador Kabiru Abubakar Dogon Daji, zuwa ƙasar wata ƙasa daban. Kuma da yake ta kammala karatunta, mahaifinta ya sa ta a gaba ne suka tafi, yana gaya mata, "Wannan Dr. Ibrahim ɗin da kika liƙewa ba ƙaramin ɗan renin wayo ba ne, ya rena miki ne kawai, don yana taking advantage ne kawai da ke, amma ba auren ki zai yi ba. Da yana da niyyar hakan da tuntuni ya yi hakan. So ba hauka ba ne, kuma wallahi ko lambar ƙasan da za mu je idan kika bashi sai na tsine miki." Addu'ar Raihana ce kawai dai Allah ya amsa, amma ba wai isanta ba. Tashi take cikin dare, tun daga wannan lokaci ta fara sallar nafila raka'a biyu cikin dare, tana nafilfilu. A sujjadanta kuwa ta ci gaba da karanta addu'a: "Ya Allah, ka mallaka min soyayyar mijina Ibrahim dan Mansur da Asma'u, ka kare min shi daga zina da neman maza da duk wasu ayyuka na sabo da ke da alaƙa da su ko makamantansu. Ka juyo mini da hankalinsa gare ni, ka rage min zafin kishin da nake da shi a kansa. Ya Allah, ka bani soyayya da ƙaunar da ke cikin zuciyarsa baki ɗayanta, ka ɗora shi akan hanya madaidaiciya ta neman halali, ka cire haramun daga aljihunsa. Ya Allah, ka bashi ikon ciyar da mu da ni da abin da ke cikina, da tufatar da mu da shayar da mu da halal. Ya Allah, ka zama jagoransa, ka raba ni da abin da ke cikina lafiya." Wannan ita ce addu'ar da Raihana take yi duk dare da rana cikin satuttuka 4 da suka biyo bayan nan, wanda kuma a daidai lokacin suka yi daidai da cikar cikin jikinta watanni 6. Kasancewarta doguwa ce kuma cikin fari ne, kallon farko kallo ɗaya ba za ka fahimci tana da ciki ba, musamman in riga da zani ne a jikinta, sai dai doguwar riga ta sa. Yau kwanan su Safuna 3 da barin Amerika. Idan ya ce bai yi kewanta ba, wallahi ya yi ƙarya, ya yi kantareriyan ƙarya. Ya rage gantalin da yake dama wuraren shaƙatawa suke zuwa ko bakin ruwa, su ci abinci, su sha abin sha, su yi ƙazamiyar soyayyarsu. Na haka yau da ya kasance a gida yake wuni guda ya zir, ko ƙofar gida bai leƙa ba. Ita kanta Raihana haushinta yake ji, yana ta tsumayin wayar Safna, amma har ta cika sati guda da komawa bai ji wayar ta ba, bata kira shi ko sau ɗaya ba. Ita kuma wannan muguwar ta cikin gida ga yadda take, ba ta da niyyar ko ranar daina muguntarta. Iyaka tunanin da yake nan na hanyar da za ita ma tunanin da za ta bi ta karɓi laifinta bata samu ba. Ta gama tunani, ta hau zirga-zirga daga kicin zuwa bedroom kamar mai son motsa jiki. Ta yi kyau cikin kayan nan nata, duk da cikin ya ɗan turo sosai, amma ko kallon ta yaƙi. Da ya gama tana yawan yawon ne sai ya rigingine, ya ɗau waya ya sa yana faman hira da wata daban, tunda babu Safuna zai yi da wata. Raihana ta ga idan fa ta bari Ibrahim ya ci gaba da cusa mata bakin ciki akan 'yan matan kan titi da babu nauyin komai, wallahi za ta faɗi babu nauyi, kuma zuciyarsa za ta buga ne. Sai ta yi zaman zaban 'yan bori a gabansa, ta daddage iya ƙarfinta, ta sa masa ihu mai gigitarwa. Iyakar tsoro da razana da Ibrahim ya tsorata, wayar hannunsa ma bai san lokacin da ya jefa da ita ba, domin ya ɗauka naƙuda ne ta zo mata da cikin wata 6. Ya kama ta ya kankame ta a jikinsa yana kiranta, "Menene, menene Raihana? Haihuwar sai ta zo?" Ture shi ta daga jikinta iya ƙarfinta. "Ni ka rabu da ni, ba ruwanka da ni, in ma mutuwa zan yi na mutu mana, ina ruwanka? Tunda dai yanzu yan iskan yan matan kan nan sun sa ka juya min baya, to ai sai ka mai da ni inda ka ɗauko ni, domin su ba za su juya min baya ba." Dariya ya kama Ibrahim da ya fahimci musabbabin wannan ihun da ya kaɗa masa ‘ya'yan hanji, ya sa shi cikin tashin hankali kada a haifa masa ɗa bakwainiya a tsakar ɗaki. Ya ce, "To ga bayan nan, ga bayan nan na ce miki, ba shi kenan ba, ga bayan na kawo miki, zo ki hau." Ya juya mata baya ya yi durƙuso a gabanta. "Zo ki hau Raihana, na daina juya miki shi ai, zo ki hau. Ina so ki hau ki riga bebin mu hawa, dan ban tashi juya miki baya ba ma sai ranar da Allah ya fito da abin da yake cikin ki, ɗana ko ƴata duniya, za ki gane. Muddin baki daina ƙoƙarin azabtar da ni da kishin ki na shirme mara amfani ba, wadda ba irin na suna na Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kishi na hauka, ai kishi ne na halaka wannan da kuma ɗaukan haƙƙi. Raihana, duk abin da zai muna na lahirarki ba na son shi Raihana, kuma ba zan zama sanadi ba. Don haka a da na san Rahane mai yawan Yi wa mutane uzuri ne, uzuri sau 70 kafin ta kama su da laifi ɗaya, tunda nobody is perfect except our Almighty Allah. Jikin Rahana ya matuƙar sanyi, ido ta ɗago a hankali ta kalli mijin nata, shi ma idonsa a kanta. Gab yake da zub da hawaye. "Zo ki hau." Ya zube a ƙasa ya bata baya. Da gudu ta taso ta runtuma ta rungume shi ta baya tana faɗi cikin kuka, "Ka yi haƙuri, ka yafe min ya himu. Zan kasance cikin taɓaɓɓu, kasararru, butulu, marasa arabo, masu mantawa da alkhairi da rashin godiyar Ubangiji idan har baka yafe min ba, Ibrahim." Juyowa ya kama ta, fuskan nan nata mai cike da ƙwarjini da kamala, kunshe da murmushi mai ƙayatarwa, yana kaɗa kai yana dubanta cikin shauƙi tare da kashe ido ɗaya da ɗaga giran sama. "Zan yafe miki ne in a only one condition: in kin hau bayana na goya ki. Kafin na goya ki, ke nake buƙata. Kafin na goya ‘ya'yana, ke nake bukatan goyawa." Sai kawai ta taho da gudu ta ɗane bayansa. Ya miƙe kamar bai ɗauki komai ba saboda rashin nauyinta, ya nufi master bedroom ɗinsu. Tana tunowa da kalaman Daddy a lokacin da yake ce mata. Ta yadda ta tabbatar da haka, inda Daddy yake cewa, "Ibrahim is a nice person. Allah ba kwarzanta shi nake ba, Raihanatu. Wata rana ke da kanki zaki gaya mini hakan, lokacin da zai sunkuya yana yi muku doki su kutum ke da yaranku." "Baka yi ƙarya ba, Daddy, baka yi ƙarya ba, Daddy." Bayan kasancewarsa nice and honest, ya kasance kuma kind and genius. Lallai kam jarumi ne kuma sadauki ne a fannin nuna soyayya. Tun daga wannan rana kuwa Ibrahim da Raihanatu suka ci gaba da rayuwa. Ita wani ɓangare ce na rayuwarsa da ba zai iya rayuwa mai nagarta ba in babu ita. Fushinta a kansa zai iya gurɓata rayuwarsa, tarbiyyarsa da kuma tsantsaninsa. Lallai kam akwai babban matsala. Raihana bata sake yadda ta yi irin wannan kuskure da ta yi a baya ba, bata sake takura wa Ibrahim akan 'yan mata ko wayansu da mutane ba. Ita a daga wannan lokaci duk mai son Ibrahim ma, duk kyanta da matsayinta da take da ta taka da kuma inda ta je, ko na iyayenta ne, tausayi kawai suke bata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa musulmi abin da ya so wa kansa. Ta yadda ta amince Ibrahim abin so ne ga kowace mace, ba mara aure ba, ba mai aure ba, duka ta ɗauke ido ne a kansu. A daidai wannan zamanin ne kuma da muke ciki na inna lillahi, mata fa suke neman maza kamar za su koma ba da sadaki. Don haka sai ta kama addu'a, ta riƙe mijinta a hannu, kuma ta kau da kai daga mu'amalarsa da kowa. Ta ƙi ji, ta ƙi gani, ta kau da ido, ta yi kamar ba ta gani. Ita kullum tunaninta shine hanyoyin da za ta bi ta ƙara kyautata aurenta, ta kuma kare martabarsa, ta kuma ƙara martabanta ita ma a idanunsa, tunda ita ɗin dai ba kyakkyawa ba ce, ba 'yar kowan kowa ba, ita fa Allah ya kashe baiwa. Already Ibrahim ya gama duk abin da zai a Chicago, amma ganin cikin Raihana zai shiga watanni 9 ne shi yasa ya bari sai ta haihu sai su je wa Daddy da tsarabar da za ta gigita shi. Don ko kusa bai taɓa gaya masa Raihana na da ciki ba. Shi Daddy ne yake ta faman tambayar sa ya dai ba labari, sai dai yayi dariya ya ce, "A ci gaba da mana addu'a, Daddy." A daidai lokacin ne kuwa da cikin ya cika wata 9, na haka baya cika yin nisa da gida. Haka kuwa ko tafiya yake on the street, waya ne kawai suke yi, sai idan driving yake yi. Shi ma ɗin ko yana driving, earpiece na jikinsa, da ta kira zai ɗauka, gefen titi zai faka. Ranar wata Litinin, bayan gajeruwar naƙuda, ta haifi ‘yarta mace mai matuƙar kyau. Abin wani mamaki kuwa, yarinyar ta yi matuƙar kama da mame ne, duk da cewa kalan iyayenta kalan chocolate ne, har ma ta fita haske. A labor room na asibitin da yake aiki ta haihu. Ibrahim da kanshi ya karɓi haihuwar, kuma aka sake yi mata ɗinki kamar ƙwarya yadda ya faɗi. Shi da kansa ya gode wa Allah, ya goge wa yarinyar nan jikinta, ya shafa mata mai da kuma zaitun, ya naɗe ta cikin tawul fari sol, ya rungume ta tsantsan, yana yi mata addu'a, ya yi mata huɗuba da kalmar shahada cikin kunnenta, ya ɗura mata ruwan Zamzam a baki, ya tauna dabino wato ajuwa ya sa mata a baki, sannan ya bari nan suka karɓe ta, suka yi mata wanka, suka wani abu.
Ashe dai har da dattin komai. Ya yi mata duk abin da zai gama, ya wanke ta. Sannan yarinya da aka gama wanke ta, ashe dattin da yake jiki har da na ciki ma ya ƙara mata baki. Kai, da aka gama wanke yarinyar nan sai ta koma kamar Abida. Raihana ta dubi wa yarinyar nan da kyau da Ibrahim ya ɗora mata akan cinyarta, sai ta tsorata. Yarinya kamar Abida ce ta haife ta, abin ba magana. Abida kuma ƙanwar Ibrahim ne. Ya ɗago haɓarta, beauty point ɗin nan ma na mami ta ɗauko. Hawaye suka soma zubowa daga idanunta suna zuba kan fiskan jaririya da ta tabbatar mami da Abida ba za su karɓi yarinyar nan matsayin jinin su ba, duk da cewa da su take kama, saboda daga jikinta in ta fito jiki kaskantacciya sauran cuta. Sai kawai ta yi tunani da ya sanya mata tunanin da ya sanyaya mata zuciya. Jawahir za ta goya ta, Aziza za ta ɗauke ta. Raihana ji ta yi hankalinta ya kwanta, take hankalinta ya koma gida Najeriya. Nan take kuwa a yi wacce za a yi tsakaninta da mami. Wannan ɓoye-ɓoyen auren da ake ya ishe ta, ba za ta taɓa yarda mami ta sheganta mata ‘'ya'ya ba tunda bata san da auren ba. Babban takaicinta a kullum ma idan ta tuno tozarcin da mami ta yi mata sanda take zargin daɗi da neman ta. A wancan lokaci ta ɗauki al'amuran nan ba komai ba, bata ɗauka da zafi ba saboda rayuwar da take rito a gidan iyayen riƙon nata. Amma yanzu da ta samu nutsuwa da ƙarin hankali, ta yadda ba ƙaramin tozarci da wulaƙanci mami ta mata ba. Mutumin da yake makwafin uba a gare ta, mahaifi, ta ɗauki yar sosai a jikinta, tana kallon kyakkyawan fuskanta wadda ta ji hanci da ido da ɗan bakinta mai kyau kamar Dr. Asma'u Mansur ta kai. Sai kawai ta ji Ibrahim ya rungume su duka gaba ɗaya, dukansu suka rufe idanunsu har ma da jaririyan, sakamakon shigowar wata irin sabuwar ƙauna da soyayya mai girman gaske mara misaltuwa wadda ta shige tsakaninsu da zukatan kowanne. Lallai kam tsawon minti 5 suka ɗauka a haka. Ibrahim ya karɓi bebin daga hannunta, yana kallonta yana murmushi, soma faɗi, "Mami na ce." Ya yi mata huɗuba da sunan mami, sunan ta Nana Asma'u. Cikin ihu Raihana ta ce, "Ban yarda ba, ban yarda ba, sai dai in ita da kanta ta amince da a sa Asma'u." Idanun Ibrahim suka yi mitsi-mitsi yana kallonta da mamakin dalilin wannan fushi nata akan sunan mahaifiyarsa da ya sa. To sunan mami ne ba ta so, ko mamin ce ba ta so, ko kuma me take nufi? Sai dai idan ita da kanta an ta yarda a kira ta Asma'u, to me take nufi? Bai gama tunanin ba kawai sai ganin yayi Raihana ta ɗauki ya ta goye ta, ta tashi tana nufin hanyar fita. Ta yi lullubinta ba tare da tunanin cewa a asibiti take ba, kuma likita bai ba ta sallama ba. Ta doshi kofan fita. Ɓacin rai ya dawo baya, tsohon ɓacin rai ya taso. Ibrahim tsawa ya daka mata yana kallonta a daskare tsaye kamar mutum mutumi. Bai ankara ba sai da ta kai ƙofa tana ƙoƙarin buɗewa ya fice azama da sassarfa ya cin mata, ya daka mata wani tsawa, damƙo hannunta a rikice ce, "Raihana, ina zaki je? Tafiya zaki yi ki bar ni? Raihana, me na yi miki mai zafi? Ko baki farin ciki da kyautar da Allah ya bamu bane, ko kuma dan nace zan sa wa 'yata sunan mahaifiyata? Above all ma duk ki bar wannan, ina zaki je?" Hawaye yana kwarara kan fuskanta ta ce, "Ta kai zan je." "Ta kai kuma?" Ya faɗi haka cikin sigar tambaya. "To wajen wa zaki je?" Ta sake faɗi a gigice ba tare da ya jira amsar farko ba. Ta kai tafukan hannunta ta rufe fuskanta ta soma shekar kuka kafin ta ce, "Zan je wajen Inna Joma da Zinaru." Wannan lokaci ne Ibrahim ya ƙara fusata saboda yanda baya ɗaukar ta mola da hankali ko ƙanƙani, saboda na ce zan sa wa ‘'yata suna Asma'u, ko kuma don tsuntsun soyayya ta ya tashi don kin haihu da ni. Bata ce komai ba sai girgiza kai kawai take tana kuka. Zinarun ta ci uwarta kuma ta ci ubanta. Ke idan kina da hankali ma zaki so ta ne cikin waɗanda zaki yi tinƙaho da su zaki sa ta? To amma ba wannan ba, ba zai yiwu ba. In ma zaki je to ba da wannan jaririyar ba. Don haka ki bani ‘'yata. Ta ciro idonta cike da hawaye ta ce, "Ai ita zan kai can, idan ya so sai na dawo mu kasance tare." Da yake uban Zinaru ne ya cikin aka haife ta ko? Ya miƙa mata hannu, shi kansa bai san da zunduma wannan uban ashariyan ba wadda ya zubo hakan. Cikin kuka mai firgitarwa tun daga ƙarƙashin zuciya ta ce, "Idan sama da ƙasa za ta haɗu to ba zan baka ‘'yata ka kai wa mami ba." Ai bata rufe baki bai wanke ta da lafiyayyun mare guda biyu wadda har sai da ta ga wuta da gilmawan wasu taurari kafin ta farfaɗo kuwa ya sake sunce ‘yarsa ya ɗauko ta. Raihana na durƙushe tana kuka, ta rasa duniyar da take ko lahira ne oho. Ibrahim ya ƙara da cewa, Idan dan lasisin da na baki na soyayya ta ne a gare ki yasa zaki wulaƙanta mini uwata, to kin yi kaɗan, Raihana. Son ya ci uwarta, soyayyar banza, son ta ci ubanta. Nan ya ta kunduma uban ashar manya-manya. Ni dai ba za ku je su a bakina ba, don haka ga hanya, ki gaida mutunta kai. Ya raba ta gefen ta ya wuce rungume da ‘yarsa wadda har zuwa lokacin bata daina kuka ba. Kuka take yi kamar mai da ihu. Shi kuwa ya yi gaba abinsa. Wata nurse ne ta shigo daga ɓangaren nursery, wai ita Regina, ta karɓi jaririyar daga hannunsa, ta sanya mata kan feeder bottle a bakinta nipple, sai kuwa ta yi shiru ta miƙa masa ita tana tambaya, "Where is her mom?" Sai ya wuce zuwa motarsa, bai ma bata amsa bai buɗe mota ya shiga ya zauna, ya buɗe tawul ɗin ya rufe ta, sannan ya sa ta a kusurwar baya na kujerar da ke akwai baby basket mai kama da gado, wadda dama duk sun tanadi komai. Suna tafiya ba kaɗan ba a hankali akan titi. In ka kalle shi da jaririyar nan sai sun ba bala'in baka tausayi, idanunsa nan sun kaɗa sun yi jawur, hawaye kawai suke fita, baƙin ciki ne da fushi mai tsanani. Yana mamakin halayen mata haka. Kai ka so su, ka ƙaunace su, ka kula da su, ka tarairaye su, ka so su da zuciyarka ɗaya, ka so su har ma fiye da yadda kake son naka, amma a rana ɗaya ba za su saka maka da komai ba sai reni ga mahaifiyarka, wadda ita ce silar da zamanka komai da zuwanka duniya, har ma ka girma ka balaga, har suka samu suka aure ka suke mora. Don haka ba komai ne ba zai ɗauka, don saboda sun same ka a hannu, sun ga gadon baccinka, shi kenan kuma sai su yi maka abin da suke so. To Allah wadaren soyayya, in dai haka soyayya take. Shi yasa ba bai taɓa yi wa kansa sha'awan auren soyayya ba. Da farko baya son haka, gudun irin wannan fitinar ta ƴa mace. Ga wanda yake murna da halayenta da ɗabi'unta da komai da suka so yi wa rayuwarsu gini mai kyau. Ta nuna masa ita ma ba ta da bambanci da sauran matan. Har ya iso gida tunani yake yi. Sanda Raihana ta samu dawowa hayyacinta ne daga gigitattun marin da Ibrahim ya mata, miƙewa ta yi, hajijiya ya ɗibe ta. Daidai lokacin da likitan suka shigo kenan suka kama ta, cike da mamakin abin da ya kata bakin ƙofa, ko huta ba ta yi ba. Haka suka sa ta a gaba da lallami da ban baki, ta koma gado aka kwantar da ita, suka ci gaba da abin da ya kawo su, suka bata magunguna ta sha, suka sanya mata ƙarin ruwa da kuma ruwan zafi, suka ci gaba da kula da ita. Kulawa ta musamman albarkacin Dr. Ibrahim suka bata. Likitan ya tambayi bebin tana kuka, ta ce babanta ya tafi da ita. Cikin mamaki suka ce, "Ina?" Ta ce bata sani ba, sai kuka. Take Dr. Abdulaziz, musulmin Lebanon ne, ya kira wayan Dr. Ibrahim, suka yi magana mai kama da jayayya. A ƙarshe kuma sai ta tsinci maganar Dr. Aziz inda yake cewa, "Wannan issue ɗinku ne kai da matarka, ni babu ruwana, babu kuma ruwan baiwar Allah da ta zo duniya yanzu yanzu. Kada ka ƙware ta, kada ka zalunce ta, ka kawo ta uwarta ta shayar da ita. Idan ba haka ba zan kai maganan hukuma, ka san kuwa za a yi mataki na mummunan mataki a kanka. A wajen Bature kuma, to Bature yaro ya fi komai muhimmanci a wajensa, kuma gwamnatin nan tana da iko ta raba iyaye ɗa da iyayensa idan irin haka ta faru, ko kuma an ga za su cutar da rayuwar yaron, musamman ma ƙasan Amurka da Ingila suna da wannan tsatsauran dokan." Bata dai ji mai Ibrahim ya ce ba. Dr. Aziz ya ci gaba da binciken lafiyanta, ya rubuce-rubuce cikin fayil ɗinta, sannan ya zo gabanta a hankali ya ce, "Ko ma me ya haɗa ki da mijinki bana son zai, to ki kwantar da hankalinki, ki amshi laifinki, ki karɓi jaririyanki ki shayar da ita. Na gaya miki babu abin da take buƙata a halin yanzu sai ke, sai kuma ta ji ɗumin jikinki. Idan har fa kina son soyayyar uwa da ɗa ta shiga tsakaninku, ki bari ki yi abin da ya kamata, kar ki bari a raba ku, kin ji na gaya miki." Ta share hawaye ta ɗaga masa kai, ya ce, "To maza ki tashi in kai ki gida." Ba ta da zaɓi, haka kawai ta amince, domin ta so komawa gida Najeriya, to ba ta da passport. Haka ta zo ba yadda ta iya, haka ta taho. Ibrahim na fushi. Shi ne ya danna ƙararrawar gidan nan, Ibrahim ya buɗe, daga shi sai farar singlet da wando gajere, ya bata hanya ta wuce. Ta jiyo bebi na ta kuka. Ta nitsu tana sauraro daga ina kukan yake. Kukan na tsirga a cikin jikinta, ta tashi gaba ɗaya tana tunanin inda kukan ke fitowa. Ta fahimci master bedroom ɗin nan ne. Ta bi ta kan wani Ibrahim ba, ta je ta sunkuto ‘yarta ta fito. Dr. Aziz na nan a falo tare da Ibrahim suna ragargazar turanci kamar an buɗe CNN. Da alama ma muƙabala suke yi da Dr. Aziz ya tausarsa zo za ta wuce ɗakinta, ya ce, "Come here, Raihana." Ta yi matuƙar ganin ƙimarsa da girmansa, kasancewarsa consultant na gynecology na asibitin baki ɗaya, kuma aboki ne na jiki na haƙiƙa ga Ibrahim, domin tare suka yi karatu, duk da dai fanni daban-daban ne. Ya miƙa hannu ya ce, "Ba ni ita." Tana share hawaye ta miƙa masa. Ibrahim cikin kicin kicin tana ko kallon ta bai yi ba. Dr. Aziz ya ce, "Ki durƙusa ki bashi haƙuri." Ta ba ta yi musu ba, ta durƙusa ɗin. "Ka yi haƙuri ya yi mu, bai kamata ka yi hanzarin yanke min hukunci akan abin da baka sani ba, kuma ba tare da ka tambaye ni dalilin da yasa na yi hakan ba. Na san abin da kai baka sani ba. Mami ba ta so na, ba ta so na, ba za ta so abin da na haifa ba. Shi yasa Daddy yake ɓoye mata auren mu, har yau bata sani ba. To kuma ga zuri'a ta so mata ruwa tsakanina da kai da mami, kuma bata sani ba. Ina tsoron kada ta ce ba za ta amshe ta ba a matsayin jika. Ba na so ta sheganta min ‘ya'ya tunda bata san da auren mu ba." Cikin harshen Hausa take magana, maganan nan nata da kakkausar harshe take yi. Dr. Aziz kuma ya fahimta wannan statement ɗin nata da ta faɗa hakan kawai, ba wai ta faɗa ne don bayar na son ta ba. "Kamar yaya ba ta son ki? Ban gane me kike nufi ba. Wani irin so? Kin sanya aka yi lokacin da Daddy ya kawo ki gidanmu ne magana? Ban yadda da zaman ki da su Abida ba, cewa ta yi babu ruwanta, ɗana kowa ne, za ta riƙe ki tsakani da Allah. Sannan dan yanzu na ce zan sa wa ‘yata sunan mahaifiyata ki wulaƙanta mini ita? Raihana, an gaya miki ina haɗa soyayyanta da na wani ne? San ba zan ɗauka ba wallahi. Ki yi mana duk zaɓin da kika ga dama ki yi. A shirye nake na karɓi duk hukuncin da kika ga daman yankewa. Sunan ‘yata daga yau Asma'u. Ki duk abin da zaki." Ganin cewa ba ta da hujjan da za ta kare kanta a wannan wurin ne na bayanin Ibrahim kan mahaifiyarsa, sai ta bi shawarar Dr. Aziz wadda yake ɗaga ido alamar ta ɗauki laifin, sai ta kama kafarsa. "Ka yi haƙuri ya himu, na yi kuskure, Allah ya baka haƙuri." Ta ci gaba da rera masa kuka tana roƙonsa ya ji tausayin maraicinta, ya yi haƙuri. Hakan kuwa aka yi. "Ba ni da uwa, ba ni da uba, ka ji tausayina, ba ni da komai sai Baba Dakta, sai yar da Allah ya bamu yau. Idan har ka raba ni da ita, ban san yadda zan yi ba. Ka yi haƙuri saboda kuskure na. Ina za ni idan ka rabu da ni, Ibrahim? Ina zan sa kaina?" Ta kwantar da kanta akan kafafunsa tana kuka. Sauki ajiyar zuciya kawai ta malala, hawaye na zuba. Ta rasa babanta. Ga mamakinta Ibrahim ya miƙe ya ɗago ta, yana share mata hawaye da ‘yan yatsunsa zara-zara guda biyu. Dr. Aziz ya gyaran murya domin fa su san yana nan a falon, domin ga dukkanin alamu suna buƙatan fiye da haka wajen lallashin junansu. Raihana ta miƙe ta zauna kusa da Ibrahim, ya miƙa hannu ya karɓo ‘yan nan ya riƙe ƙugunta. Dr. Aziz ya ce, "Kin iya breastfeeding ɗin ko?" Ta girgiza kai cikin jin kunya, wato dai a'a. Sai ta ya nuna mata yadda ake yi. "Haka za ki riƙe ta, ki ɗago ta haka, ki sanya mata nipple ɗin a tsakiyan, ki sanya nipple ɗin a tsakiyan yatsunki biyu, sai ki sa mata a baki. Amma fa ki dinga lura kada ki toshe mata hanci. Idan ta sha da yawa ki ɗaga ta ki ɗora ta a nan," ya nuna mata har sai ta yi gyatsa. Raihana ta ɗaga kai, "To ungo ki na gani." Ta karɓi yarinyar, amma dan kunya sai ta yi ɗaki. Ba za ta iya wannan rashin kunya a gaban likitoci ba. Likitoci ba su da kunya ko kaɗan. Ba Dr. Aziz kaɗai ba, har Ibrahim sai da suka yi dariya. Ya raka Dr. Aziz motarsa, ya dawo ya rufe gida bayan ya sallami Benjamin. A yadda ya shigo ya same su ta karkare tana shayar da bebinta yadda Dr. Aziz ya koya mata, har ya yarinya kuwa ta kama, dama hungry baby ne, tana ta tsotso abinta sai kuka. Suka yi shiru suka bashi sha'awa, hawaye dai bai daina zuba ba da tausayi, duk da har lokacin bai gama warwarewa sosai ba. Ita ma kuma a shaƙe take, bata huce ba daga marin da ya yi mata na barin makauniyar da ya mata. Ga yatsu nan biyar a kwance a kumatunta, a fuskanta. Ƙawazuci ne kawai da kuma kewar yan nan ne ya fi damunta, tun da dai ga abarta a hannu to babu laifi ko Ibrahim ya ci gaba da dukanta ne, in dai zai barta da yan bata damu ba. Kai ita yanzu ko koranta ne ma zai yi, in dai har ba zai raba ta da bebin da ta fi ƙauna ba, to shikenan. Ita da ta rasa iya Bilki, ta rasa babanta Malam Rashidu ma ta haƙura, to waye ba za ta haƙura da shi ba a rayuwarta? Jaririyar nan ne kaɗai da ta fito daga jikinta yau ɗin nan, ba za ta haƙura da ita ba, balle wadda ta taɓa tunanin zai shigo cikin rayuwarta, wadda ma bata yi tunanin za ta kasance da shi ba, ba zai taɓa shiga rayuwarta ba in one way or the other way.
Sai kuma ga hawaye sirsir suna fitowa daga cikin idanunta. Ibrahim ya zauna kusa da ita a hankali, ya nutsu, ya tsuma hannunsa yatsunsa cikin gashin kansa yana tunani, sannan ya buɗe yana kallon yadda ‘yar shi ke zuƙan nonon uwarta. Ya tabbatar ya ɗauki alhaki, ya san Raihana kuka take, amma bai yi yunƙurin hana ta ba. Wata irin soyayya ne mai yawa ta shiga tsakanin uba da ɗa yake ratsa shi a lokaci guda, kuma tausayin Raihanatu ya fara kama shi, ya fara tuno kalaman da take gaya mishi ɗazu. Wannan shine a dake ka a hana ka kuka. Shi ya san Abida dai ba ta son Raihana, amma bai san har da mami a ciki ba. Haka yayi ta mamakin dalilin da yasa Daɗi ya hana shi gaya wa mami. To menene yasa ba za a gaya mata aurensa da Raihana ba? Idan kuwa haka ne, akwai ayar tambaya tsakanin mu'amalar Raihana da mami. Ya tuno da kalamanta inda take cewa, "Na san abin da baka sani ba." Har zuwa yau kuma akwai abin da ke motsi daga Daɗi har ita, babu wanda ya yadda ya faɗa masa, ko da a cikin suɓutar baki ne. Ba su gaya masa dalilin da yasa aka fasa auren Raihana da Khalifa ba aka yi da shi. Ya tabbatar yanzu kam da babban matsala. Allah ne bai yi ba. In ya tambaye su abin da suke faɗa kenan. Lallai gaskiya ne, biri ya yi kama da mutum, komai sai Allah ya yi. To amma fa akwai abin da ke faruwa a duniya babu dalili ne. Jikin shi ya mugun sanyi. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Lallai ya zalunce ta. Zuciyar Raihana mai kyau ce, ba za ta taɓa faɗan sharri ko ɓatanci akan wani ba, akan kowa ba, balle kuma uwar da ta haife shi. Tukunna ma wai shekaru nawa yayi baya tare da su ne? Ya san wace irin rayuwa suka yi a cikin shekarun nan da ya baya tare da su. Da wannan tunani ya miƙa hannu ya rungumo matarsa, ya kwantar da ita kan kafaɗunsa, zuciyarsa cike da nadamar marin da ya mata ga lafiyar jikin wadda ta bashi farin cikin rayuwar da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. A kuma ranar da ta bashi farin ciki cikin ko hutawa bata gama yi ba ya mata haka. Jin ta ta gaba ɗaya jikin Ibrahim, kamshin jikinsa na ratsa ta, ta ƙara sanarkewa cike da tausayin kanta, hawaye suka ƙara kwararowa akan kumatunta. Ki yafe ni Raihana, ki yafe ni Raihanatu, ki yafe ni Raihane, ki yafe mini Raihana, abin da yake ta faɗa kenan a wahale cikin murya mai cike da nadama mara misaltuwa. Ta ɗaga kai, "A'a, wannan bai gamsar da ni ba. Buɗe bakin ki min mana magana. Kin yafe mini?" Gyaɗa kai ta sake, yace, "Ki yi haƙuri ki min magana," ya faɗa a lokacin da ya ɗago haɓarta, sai ya soma ɗauki hawayen nan da harshensa yake lashe shi. Rintsa ido ta tana kokowa da rauninta da kuma nashi raunin wadda a yau ta gani gaba ɗaya, amma jin Ibrahim na neman zafafa al'amarin ne yasa ta ƙwace. "Malam, ka yi fa a hankali, ɗinkin da aka yi fa yana nan." Ibrahim ya dariya ya sake kamo ta, ta sake zillewa, "Ba sai a sake ɗinkewa ba?" Ya faɗi haka ne da muryar da ta gaya mishi a wancan karo shekaru 2 baya da suka wuce. A take ta tuno da face night ɗinsu, ta juya masa baya cikin jin kunya tana jujjuya bebin da suka samu. Ibrahim kuwa har bebin nan ya yi bacci. Ibrahim ya sake binta ya ce, "Ko ƙwaryan babu masaka tsinke ne inda za a sa allura a huda?" Take ta ajiye jaririyar a katifanta, ta ɗau filo ta danne shi tana ta dukan shi, yana ta mata dariya. Ya hautsulo da ita ya koma samanta ya mamaye ta yadda ko motsi ba za ta iya ba, cikin shauƙi da bege mai yawa. "Wallahi ki bi ni a hankali, in ba haka ba wannan ɗinkin farke shi zan yi yanzun nan." Ganin ya soma zare mata jikin kayan jikinta ne zai zarce al'amarin nasa, sai ta soma lallashi da ban baki. Bata san ma yaushe ta iya wannan bambaɗanci ba, har da daɗin baki da kirari da kuma bambaɗanci. Haba ɗan Ibro na, angon Raihana, baban Asma'u, ɗan gaban goshin Baba Dakta, likitan likitoci. Haba likitan likitoci, likitan ƙodar Raihana. Ibrahim bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba, har kinkimo ya ta dariya. Shi ma ya ce, "Kai, wallahi kirarin nan ta yi daɗi, har kin tuno min da Ado. O su Rahane, da yanzu fa ana da 'ya'ya 10." Ta shaƙa ta yi fus kaman alkubus a ranta, kuma ta ce, "Ai kuwa zan rama. Ai kuwa duk da dai ka ƙi bani shayin da Baba Dakta ya ce ka bani saboda kana kyamata ka turo Inyamuri, kuma ko arzikin kalma ta sannu ban taɓa samu daga gare ka ba har na yi jinya ta na tashi daga asibitin Malam Aminu Kano. Na ganka kana nazari, kana ta tsuma, kana gwada ‘yar ƙashi da Ado lokacin da ya ke ƙoƙarin shimfiɗar da ni." Inda abin da ya tsanato a rayuwarsa a tunatar masa wannan abin ne da wannan zancen. Ai kuwa nan take.
Ya koma serious, fuskansa ta yi kicin kicin kamar ba shi yake rahan da yake yanzu ba. Raihana, za mu ɓata fa wallahi, uwar Asma'u, za mu ɓata. Na tuba, na bi Allah, na bi ka baban Asma'u. Wasa nake maka cikin begen gida. Na haka yanzu ina so mu koma gida. Ni ma da kika gani so nake mu koma gida, Raihana, amma bari mami ta ta ɗanyi ƙwari, zuwa watanni 5 sai mu tafi. Har cikin ranta ta gamsu da wannan magana. Wannan kenan daga littafin Rayuwar Raihana, littafin Sumayyar Abdulkadir Takori. Welcome to the world, Asma'u Ibrahim Mansur ta kai. Rubutun da zaka fara karo da shi kenan a ƙasan tangamemen hoton da zaka fara karo da shi da zaran ka shigo falon su mai kama da fadar wani gwamnan Najeriya. Uwar da uban suna cikin shiga ta Hausa, shadda da atamfa, shi kuma ɗinkin Muhammad ne na shuɗiyar shadda. Hoton nan mai tsananin haske ne, ya kasance mai sararin kalar samaniya da hula da manga shuɗiya mai duhu, kalar hular kuwa ta yi kyau sosai. Sun sa buleliyar ‘yarsu a tsakiyansu, kowa ya rungumo ɓari ɗaya wadda ta kwashe ta washe ta yi haske ta zama kamar ‘yar Sudan. Dukkaninsu bakinsu a washe, fararen haƙoran nan nasu a waje kamar masu tallan haƙora. Ita ma ‘yar bakinta kamar zai tsage don dariya. Claf Beauty da ita foyin ɗinta nan kuwa irin na Mami da Ibrahim duk sun lotsa a fuskanta, abin dai gwanin ban sha'awa. Hoto ne wadda Ibrahim ya turo wa Daɗi, wato Baba Dakta, kofi ɗinsa cikin wayarsa ta hanyar BlackBerry Messenger a lokacin da yake kan hanyar komawa gida daga wajen aiki. Ya ji shigowar saƙon amma bai buɗe ba sai da ya shiga gate. Malam Ɗahiru ya buɗe adana mota a rumfar motoci. Ya ɗauko kot ɗinsa da baƙar jakansa tukunna sai ya buɗe ya jingina da mota saboda ƙafafunsa da suka kasa ɗaukan shi. Ƙwallar farin ciki ne ta zubo masa, bai san sadda ya sujjada ga Ubangiji ba, ya tsura musu ido dukkaninsu ukun kamar zai haɗiye su dan ƙauna. Wannan rana dama yake jira domin ya maida wa Asma'u martanin baƙin cikin da ta ƙunsa masa na shekaru 3 da suka wuce. Bai ma shiga gidan ba ya ja mota ya koma, duk da gajiyan da yake ji a jikinsa ya sake fitowa. Ya nufi Arewa Studio da ke Tarauni, ya ba su suka yi masa window size guda 5, zai dawo gobe ya amsa bayan ya biya su kuɗin su. Wani abin mamaki, a washe gari bayan sun karɓo hoton ne sai ya dasa ɗaya a falon su, ɗaya kuma a bedroom ɗinsa da yake ɗakin su Abida ma nan ya kai ɗaya ya sa. Duk ba su nan gidan. Jawahir tana Hurgada, Mintas ta sake haihuwa da ɗanta namiji. Mami kuma tana ofis, Abida da Aziza suna makaranta. Bayan ya kakkafa enlargement ɗin ne ya yi tafiyarsa ofis ɗinsa da nasa kofi ɗin wadda zai sa a ofis ɗinsa, zuciyarsa fari ƙal kamar madara. Duk ta inda ya gifta kowa a wannan asibitin ya san yana farin ciki. Dr. Ta kai yau yana cikin farin ciki. Dr. Ƙofar Mata ya kira shi, shiru ya ce, wai Dr. Mansur, halade amarya kai wa Dr. Ma'u yau shine kake farin cikin nan ko? Bakin Dr. Mansur har kunne ya ce, ƙwarai kuwa amarya na mata. Ya miƙa masa hoton da ya sebin a fuskan wayansa, zo mu je ofis ka ga amaryan tawa sosai. Ai kuwa ya miƙe ya bi shi suka je har ofis. Ya ce, wannan kamar Ibrahim, yar kuma kamar Asma'u. Matar ce dai ban sani ba. Murmushi kawai ya ce, ita ma ‘yata ce, ni nake riƙonta. Dr. Ƙofar Mata ce, masha Allahu, Allah ya albarkaci Little Asma'u ya raya ta cikin tafarkin Islama, amma ban san da Ibrahim ya aure ba ai. Auren ya zo a ƙurarren lokaci ne, amma wajen shekara 3 kenan. Haka suka yi ta zancen Ibrahim da iyalinsa sun mamanta da feshin ɗin da ke jiransu. A take Daɗi ya tura wa Hakimi da Hajiya Karima da Inna Zuma, wadda bata yadda ta zauna a farm center ita kaɗai ba, tana gidan Hakimi can aka bata ɗaki tana zaune. Take kuwa suka hau kiran wayan dakta suna neman ƙarin bayani, baki har kunne ke musu bayani. Tafi tafi zance kawai ya ɗauki gaba ɗaya cikin gidan Hakimi, inda wajensa ɗan wajensa da matansa Ibrahim ta haihu ya kamar Asma'u. Wannan kaɗai ya ishe ta ishara ya zama aya, idan fa har tana da hankali sai ta tsinkayi hakan kenan. Abida da Aziza ne suka fara dawowa gida a gajiye tubus, suka baje a falo suna ƙurewa AC gudu kamar an ce da Aziza daga kanki, sai ta yi arba da wani tangamemen hoton. Ta hau zuba wa Abida duka a cinye, ke ya Abida, ya Abida, sista, sista, tashi tashi, kin gani?
Kin ga Abida ta juyo a fusace cikin tsananin fushi saboda baccin da ya fara sure ta. Aziza ta katse mata. Ta yi niyyar mangare Aziza, sai ta ji tana faɗin kamar Yahimu da Raihana da kyakkyawar bebi. Abida ta ɗago ido ta kalli size ɗin. Ai da sauri suka miƙe dukkaninsu suna rige-rige zuwa kallon hoton sosai. Iyakar rikicewa da firgici Abida ta firgice. A take ta ɗauki waya ta kira Mami, "Mami, ki zo gida maza maza yanzu yanzu nan, ki ga wani abin mamaki." "Menene?" Ta faɗi haka da ƙarfi. "Ke dai ki taho mami, za ki sha mamaki idan fa har ma baki suma ba kenan." Ta kashe wayar ta ƙyale mami. Dr. Asma'u ta daɗe tana juya wayar a hannunta, bata bar wurin ba, tana tafiya tana tunanin irin wannan sam a ce ta yi abu amma ba a gaya mata dalili ba. Tana da ayyuka masu yawa a gabanta, dole ta haƙura ta miƙe don Abida ta ce mata ta yi hakan. Abida jikinta ɓari yake saboda haɗuwa kaɗuwa da razana kai. Aziza tsalle take tana ta murna tana rawa tare da faɗin, "A perfect match, miskila sai miskili ɗan uwanta. Daddy the match maker. What a beautiful daughter I have. Wayo wayo Allah daɗi, wayo daɗi kashe ni. Come soon baby na mai sunan mami, in goya ki in miki rawa, in cilla ki sama in taɓe ki." Allah sarki, tuna baya shine roƙo. Ta isa ga hoton ta sumbaci yarinyar daidai lokacin da mami ta faɗo falon. Abida ta jawo ta ta isar da ita gaban hoton tana faɗi, "Dan Allah mami, ki dubi renin hankalin da aka yi miki. Wai har yayi mu ne zai yi aure baki sani ba, da kuma tsintacciyar yarinyar da ba mu san inda take ba, har ma sun haihu baki sani ba saboda an raina ki." Bata kai ga rufe bakinta ba Daddy da yake ɗaki ya fito daga ɗakin shi ya bata amsa tare da cewar, "An raina ta. An raina ta ko ta raina kanta? Wawuya shashashiya kawai, annamimiya. Tun ba yau ba na kwana da sanin mugun halinki. To ki sani ita wannan da kike kira tsintacciyar mage ta zama jininki, dolin uwarki, dolin 'ya'yanki ko ki mutu. Dolenki, dolin uwarki, uwar 'ya'yanki, ko ki mutu ko ki so ko ki rai, babu abin da zai same ta da ikon Allah. Wai don kun wulaƙanta ta? To babu yadda za ku yi da ita, sai dai ku ci gaba da rai da raina kanku, domin ita Raihanatu kainuwa ce da shan Allah, kuma murucin kan dutse bata fito ba sai da ta shirya. Haka kuma idan kuna da hankali, wannan ya ishe ku ishara. An gaya muku ana yi wa Allah shi shige a lamarinsa ne?" Ya juya ya shige ɗakinsa. Abida ta yi tsumo-tsumo, ita kuwa Asma'u sai ta zube a doguwar kujera falon tana ta kuka, kukan da dukkaninsu ba su san dalilin da yasa take kukan ba. Na baƙin ciki ne ko na farin ciki ne ko kuma na nadama ne, Allah kaɗai ya san me ke cikin zuciyar bayansa. Cikin zuciyarta kuwa Allah ya isa take wa Dr. Halima da ta goga mata baƙin fentin da a idanuwan wanda ya fi kowa santa a duniya. Ya yarda da ita, ya amince mata, ya bata amanar gidansa. Ya mata kyakkyawan shaida a zuciya da bakinsa na uwar gida ta gari. Me taya shi son duk abin da yake so. Yanzu wani bayani za ta yi wa Daddy ya saurare ta, ya yarda cewa ta koma Asma'un da ya sani? Babban baƙin cikin mami, kullacin da Dr. Mansur ya yi mata akan iko da ta nuna akan Khalifa, wai da cewa ta nuna iko inda ya ce ta nuna masa yau ba shi ya haifi Khalifa ba. Tabbas ta daɗe da mantawa da wannan batu tun da shi bai taɓa nuna mata wata ƙofa ko wata abu da za a bambance ko ta nuna hakan tsakanin Himu da Khalifa ba. Kenan in dai da halacci, to bai cancanci butulci da rashin biyayyan da ta yi masa ba, da kuma nuna mishi ta fi shi iko akan Khalifa. A lokaci guda kuwa da babban mutum irin Dr. Mansur yake cikin tsananin fushi, to dosan shi a bashi haƙuri da karɓan kuskure kamar iza wuta ne a zuba mata fetur. Don haka mami sai ta sa mishi ido zuwa lokacin da zai sanyi kawai na tsawon kwana 3. Sai dai fa kullum cikin dare sai ta fito falo ta ƙura hoton nan ido, tana kallon fuskan hoton nan, tana shafa fuskan yarinyar nan wanda ya Allah ya kinkima wata ɗungumemiyar ƙauna ya narka mata ya sa mata a zuciyarta, kuma irin ƙauna irin ta kakanni da jikoki. Takan daɗe tana kallon Raihana wadda babu abin da ya sauya na halittanta sai tsantsin fata. Da ka ganta kaga matashiyar Bahaushiya yar kimanin shekaru 26 a duniya, amma yanayin jikinta da canzawar fatanta za ka yi zaton kawai kwai ne aka ɓaro ta. Ta yi sumul, ta yi mulmul, ta yi fresh da ita har da wani ƙiba da ta yi da kuma perfection and contentment in life.
Shi kuma angon nata da ka gan shi ma ka ga baƙin bature, kamannin shi da mahaifin shi suka sake fitowa sarari, da ka gan su zaka fahimci cewa komai na rayuwa suna yin shi daidai ne kamar yadda kowane ɗan adam ke burin samu. Lallai Dr. Mansur ta yadda ba ƙaramin hatsabibin ɗan boko bane, wato ta hana ɗaura auren da Khalifa tunda ta nuna ba nashi bane, sai ya mata lambo ta gama shuka tsiyanta, sannan ya fito mata ta bayan gida ta inda bata taɓa zato ba, bata yi tsammani ba. Ta tabbata bata isa idan Ibrahim ne ta yi masa abin da ta yi wa Khalifa ba, domin shi ba shi da haƙuri ko kaɗan a lamarinsa ko ƙanƙani. Idan har yana son abu, wallahi yana son abu, to babu uban da ya isa ya hana shi son abin nan. Idan yana son abu fa akwai son shi ne kawai, baka isa ka hana shi so ba. Idan kuma bai so abin ba, wallahi jan ido ko lallashi ba su isa su sa shi ya sa ya so abin ba. Yau dai ga Raihana da take kora wai don ta yi nesa da zuri'arta, kada ta zama daga cikin zuri'anta, to ta zama ɓarin rayuwar Ibrahim mafi soyuwa a zuciyarta. Ta haɗa zuri'a da ita tun da ba ta so ɗin, kuma Allah ya sanya mata so da ƙaunar zuri'ar kamar ma fiye da yadda take son Ibrahim ɗin. Dama an ce abin cikin ƙwai ya fi ƙwan daɗi. Gaskiyar Dr. Mansur ne da ya ce ba a yi wa Allah shi shige cikin al'amarinsa, ka bar Ubangiji ya yi buwayarsa yadda ya so ta kasance. Dr. Asma'u ta yi nadama, matuƙar nadama, nadama yadda ya kamata ma, nadama irin wadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya alƙawarin karɓanta, wato nadama da tabbacin bawa ba zai nadaman da ya da zuciyarsa na cewa ba zai kuma komawa zuwa zunubin da ya aikata ba. Karfe 10 daidai na safiyar Litinin jirgin American Airlines ya sauke su, Dr. Mansur Ibrahim da iyalansa a filin jirgin saman Abuja. Khalifa ne ya taho da su daga filin jirgi, duk da cewa su ma dawowansu kenan a daren jiya daga Hurghada, inda ya je ya taho da Mumtaz da Jawahir waɗanda suka kwashe watanni 2 a Egypt a dalilin haihuwar da Mumtaz ta yi, ya kai su can suka yi jego. Khalifa bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen raɗawa second born ɗinsa suna Ibrahim Khalil. Yau ga Raihana da yaya Khalifa bayan gushewa aƙalla shekaru 3 da ɗoriya, ta kasa haɗa ido da ya Khalifa wadda ke rungume da Asma'u a ƙirjinsa, shi ma Ibrahim rungume da takwaransa. Kowanne ya kasa ajiye ɗan domin tuƙin mota, dukkaninsu suna gaba, ita da Mumtaz suna baya. Jefi jefi Raihana takan saci kallon ya Khalifa, ya yi ƙiba, ya yi ɗan hutu kaɗan ba kaɗan ba, ya ƙara murjewa, da ganin shi kuwa zaka fahimci cikin kwanciyar hankali yake. Sannan linƙafa ta yi gaba ko daga irin motar da ya ɗauko su a ciki ma, da kuma balarabiyar da ya ajiye mai neman kashewa mutum ido saboda haskenta. Mumtaz ba ta da baƙunta ko kaɗan, sai jan Raihana take da hira domin ta ji Hausa sosai kamar jakin Kano. A dalilin rayuwar da ta yi da su Jawahir, idan ka ji tana Larabci to ita da iyayenta ko da danginta ne in sun haɗu, amma ko Khalifa da Hausa suke magana. Ta ce, ya Khalifa, aminiyarka ta fi ka, kuma yanzu zan iya ce aniyarka ta bi ka na baya da kace Dr. Ibrahim da Raihana yarsu muni za ta yi, ga ta nan ma ta fi duk ‘'ya'yanka kyau da haske. Ya ce, taɓe, ai ko baki sani ba, albarkacin sunan mami ne shi yasa kika ga ta yi kyau haka. Ya ƙara duban yarinyan cike da ƙauna yana faɗin, lallai Muhammad Mansur ya yi mata zuƙi ta malle, ya sumbace yar ɗin. Sai a lokacin ya juya ga Raihana ya murmushi ya ce, madam, kin sha aiki, mun gode fa. Tana murmushi ta ce, aikin me ya Khalifa? Ya miƙa wa Mumtaz Asma'u, ya tada motar yana faɗin, aikin haifo mana uwa mana. Bata baro ta a komai ba. A ranta kuwa sai ta ce, Allah dai ya sa kada ta yi halinta. Daidai ita har yanzu fargabar haɗuwa da mami kawai take yi har yanzu, don bata san irin tarbar da za ta yi musu ba ita da 'ya'yanta, tunda ita ba ya bace, annoba ce take neman guje mata. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi. Khalifa kuwa ya so su yi sati a Abuja su huta domin su zazzaga ko ina su ga sauye-sauye da kuma ci gaban da Najeriya ta samu a garin Abuja. Ibrahim ne ya ce ina gobe za su wuce. Ya matsu ne domin ya gama mai ya daɗe bai ji ta koda a waya ba, shi kuma idan ya kira wayanta sai dai a ce mishi a kashe. Jawahir ko ta dawo daga asibiti kenan cikin motar Mumtaz ta kai Muhammad Mansur asibiti, yana fama da zazzaɓin sauyin yanayi.
Domin sun daɗe a Hurghada har watanni 2. Tun daga ƙofar falon su ta fahimci lallai suna da baƙi, don haka ta shiga bakinta da sallama riƙe da hannun Muhammad Mansur. Raihana ta ɗago ido domin jin muryar Jawahir. Aiko suna yin ido huɗu da juna, Jawahir ta cillar da jakan hannunta ta saki gudu. Ta sheƙa da gudu ta saki Mansur. Amin. Jawahir ta saki hannun Mansur ta cillar da jakanta ta sake shi ta yi gudu. Ita ma Raihana ta sheƙo da gudu ta rungume Raihana, rungume ta sai suna hawayen farin ciki, suna zub da hawaye a idanunsu, hawayen ƙauna da kuma tuna baya. Allah sarki, tuna baya shine roƙo, in ji Malam Bahaushe, in ji kuma Sumayya Abdulkadir Takori. Kada fa ku manta, littafin rayuwar Raihana kuke sauraro, littafin da ya samu aiki mai kyau daga Sumayya Abdulkadir Takori da rubutu mai kyau. Ita sam Jawahir bata lura da Yahimu ba, balle ƙarin ya da suka samu a falon. A lokacin ne kuma Asma'u ta soma kuka tana zillo daga hannun ya Khalifa, tana miƙa wa uwarta hannu don ganin an shaƙe mata ita. Ibrahim ya ce, "Kin ga malama, sakar mini ‘'yata da Allah ta baiwa, sakar mini ‘'yata, ke kuma ki sake min matata ta baiwa ‘'yata nono." A firgice Jawahir ta juyo don ta ji wata murya mai kama da ta Yahimu, ta tabbatar shi ɗin ne. Ta kuma juyawa ga ya Khalifa wadda ya miƙo wa Raihana ‘'yar, ta miƙa hannu ta karɓe ta. Baki Jawahir ta buɗe tana kallon wani irin sabon salon baiwa ‘ya nono na mutum biyu, uwa da uba. ‘Yar na shan nono amma uban ne yake riƙe da ‘'yan, kamar yake riƙe da yarinyar, kamar shi zai yi breastfeeding ɗin, yana faɗin, "Shikenan kuma domin ta iya kamawa kawai da kanta sai ki sake mata? Kalan mata zai kawai ta yi ƙaton baki irin na Jawahir hangangam." Jawahir kuwa sai ta buɗe baki hangangam tana kallon shi kamar yadda ya ce, ita kuma ta kasa rufe baki. Sai ta kalli Raihana, ta juya ta kalli yayan nata, ta kalli Raihana, ta kalli yayan nata Himo, sannan ta mai da idonta kan kyakkyawar jaririyar ɗin. A daidai lokacin ne kuma ta kwantar da hankalinta, sai kuma ta tuno da bayanin da dadinta ya mata inda ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, Jawahir na yi mata aure ne." Ta tuno da kalaman dadinsu akan tambayar Raihana da ta yi shekaru 3 da ɗoriya a baya. Ranar kuwa da ta wayi gari bata ganta ba, bata ganta a gidansu ba. Tun daga wannan ranar daɗi bai sake yin wani magana ba. Tun daga wannan ranar kuma daɗi bai ƙara wani nuna wata ƙofa da za ta yi masa zancen Raihana ba. Wato ya himu ya aura ta zube ƙasa sai da ta yi sujjada ga Ubangiji da kuma addu'a da yi ma mahaifinta addu'a da kanta mayafinta. Jawahir ta faɗi haka a ranta. Lallai kan, what a genius and exemplary father they have. Bravo daddy. Ta faɗi haka a hankali, idanunta na limshewa da ƙaunar mahaifinsu da mamakin kyakkyawan zuciya irin tasa. Ya cika mata zuciya irin su daɗi VC Baba Sa'idu. Girma ya faɗi. Lallai kam Brigadier Bello Makarfi kuma siraɗin rayuwa, Alhaji Aliyu Ɗanbatta kuma alheri. Tahir Usman Ƙaraye tuna baya, tsiraru ne suka kasance irin waɗannan a cikin al'umma. 'Yan boko ne waɗanda ba su fassara boko da definition irin yadda sauran al'umma da dama suke fassara shi ba. Sun ba shi kyakkyawan fassara ne da kuma ma'ana wadda ta yi daidai da addinin su wajen jin kan talaka da kuma ɗaukaka darajarsa ta yadda kafaɗar masu gata, tallafar masu marasa gata. Sun kuma amince da ayar Ubangiji inda yake cewa, "Inna akramakum indallahi atqakum." Suna kuma aiki da wannan aya a cikin dukkanin lamuransu na rayuwar yau da kullum. Jawahir ta ce, "How she wish." To ta ma da za ta iya rubutu da ta rubuta ta ba wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam labarinsu domin su yi koyi da kyawawan halayensu. Ta miƙa hannu tana share hawaye ta ce, "Ku bani ita na ɗauke ta." Raihana ta fisge ta daga nono tana faɗin, "Da Allah je ki wajen uwarki Nana Asma'u." Ai kuwa yarinya sai ta sa kuka dan bata koshi ba. A haka Raihana ta manna ta a jikinta tana kula da ita. Jawahir ta karɓe ta tana kula da ita daga daidai kunnen nan. Ɗaiɗaikun mutane kuwa ba za ta taɓa mantawa da su ba. Allah sarki, rayuwa kenan. Raihana tana kallonta. Ibrahim ya so ya yi masifa saboda an fisge masa ya daga nono bata koshi ba, amma ganin rungumar da Jawahir ta yi mata ne tana shafa bayanta a hankali har ta yi shiru, ta ci gaba da dubanta cikin ƙauna, kwatankwacin ƙaunar da ɗan take wa ɗan ɗan uwanta Ibrahim. Sai ya fasa kawai ya ɗauke ido a kansu ya mayar Ga dubansa ga amsa call ɗin Daddy, yana gaya masa sun sauka lafiya, suna Abuja kuma za su ƙariso gobe. A ranar da Baby Ma'u a jikin Jawahir ta kwana, kuma da yake ta fara cin abinci ba ta farkawa da daddare. Da ta farka sau ɗaya ta sha ruwa ba ta ƙara farka. A daren da ta haɗa kayanta ta ce ita ma da ita za a tafi Kano Dabo, ba za ta iya barin ‘yarta ba. Washe gari ba su bar Abuja da wuri ba, sai da suka karya kumallo suka kimtsa a tsanake, sannan suka ɗunguma dukkaninsu har da Khalifa da nasa iyalin suka taho Kanon Dabo. Jibgegiyar mota BMW na ya Khalifa suka shiga. Wannan kenan. Raihane Rahane Raihanatu a gidan Dr. Mansur a karo na biyu. Sannan a wannan karon fa ta shiga ne da kafa mai ƙwari, kafar dama irin wanda Mintas ta shiga da ita. Wato dai samun ƙarfin gwiwan hakan ne ya samu hakan ne sakamakon hannunta da Ibrahim ya riƙe ƙanƙam cikin nasa har da matse mata yatsu da ƙarfi. Asma'u tana goye bayan Jawahir, ta yi bacci tun a hanya. Shigar yamma suka yi wa garin Kanon Dabo don ba su taso da wuri ba. Kai tsaye kuwa daga gefen yayin da suke tsaye, Khalifa yana yi wa Mami komai nata na cefane. Daddy baya nan ma, amma sun yi waya ya ce yana kan hanyar dawowa domin ya samu kira ne daga emergency call. Mami da Abi da ido muzuwi muzuwi abin tausayi, duk da babu kuzari a tare da su don Dr. Mansur ya dawo baya dawowa da rana ma, da zaran ya zo ya fita harkansu, da Aziza kaɗai yake magana a gidan. Ita Abida ma baya mata magana, bare Mami kuwa. Ita kuwa ya fita harkansu ne da shargamsu gaba ɗaya. Cikin sallama a falon Mami wanda ke saman bene, bayan sun wuce falon ƙasa suka shige falon mazan da babbar murya suka yi sallama, matan har Jawahir da take goye da ƙaramar yarinya da ta yi sallamarta da ƙaramar murya. Dr. Asma'u ta miƙe tsaye idanta akan Raihana wadda ke barin kafaɗan Ibrahim, hangowa kawai take don ta hango ‘yar can ‘yar nata can ta hango ta bayan Jawahir. Ibrahim da Khalifa suka saki hannun matansu suka haɗu suka rungume mahaifiyarsu ɗaya ta baya ɗaya ta gaba don farin ciki ta sa kuka tana faɗi. Ka yafe ni Khalifa, ka yafe ni Khalifa, ka yafe ni, ka roƙa min Raihana ta yafe mini abin da na yi mata. Na yi kuskure saboda son zuciya da kuma ingiza mai kantun ƙawaye da suka yi mini a banza, don Allah ku yi haƙuri, ku yafe ni, ku roƙa min ita ta yafe min. Ina jin kunyar sake haɗa ido da ita. Don Allah a matsayinta na surukata bayan na yi mata koran kare ba tare da ta yi min laifin komai ba. Ko cikin ‘ya'yana ban taɓa samun ‘ya'yan da suka yi min biyayyan da Raihanatu ta yi min ba. Gashi Allah ya nuna mini kuskure na a fili tun ban mutu ba. Na karɓi kuskure na, na yadda babu mai yi sai Allah. Raihana ta taho da gudu ta zube gaban Mami tana faɗi. Ki yi haƙuri Mami, baki min komai ba, in kin min ma na yafe, ni ban taɓa riƙe ki a raina ba. Butulallen bawa butulcinsa ne wadda in ya kai ƙololuwa shine mai manta baya idan gaba ta canza. Mami, na san baki taɓa ƙina saboda wani abu ba sai don kuskuren fahimta wadda ya shiga tsakaninmu da kuma uzurin da na yi amanna da shi da cewa wani bai sai tsara wa wani ɗan adam rayuwa ba sai dai Ubangiji ya halitte shi, shi ya tsara masa. Ba zan taɓa miki haka ba, ban zata ba Mami, ni ma ban taɓa zaton lamura za su juye haka ba. Idan da na sani da haka ba za ta faru ba, inda na kuskuro ni ma ina baki haƙuri idan na yi miki kuskure a zaman mu. Nan take ta rungume ta, suka rungume juna sosai, hawaye sharshar a idon kowacensu. A haka Dr. Mansur ya cin musu, ko da yake dama ya jima a tsaye yana kallon su, yana kallon su, yana sauraron kuma abin da suke bayani, su ne dai ba su hange shi ba. Sai da suka samu nutsuwa ne sai ta kama hannunsu ita da Mintas ta zaunar da su gefe da gefenta, wato dai hagu da dama suka sa ta tsakiya kenan akan doguwar sita. Mami ta miƙa wa Jawahir hannu ta ce, to sai ki sauko min da ita sarkin iya yi da kankan ba. Ke dai kin goyi Asma'u ko ta yi kama da mai suna Jawahir mummuna ne da ke oho. Ai kuwa Jawahir ba mummuna ba ce. Dr. Mansur ya ƙariso falon yana faɗin, Jawahir rabu da su da Allah, ba su ɗiyarsu. Zai ki ɗauko mini ɗan balarabin ɗanki, ya nuna Khalil da ke kuka a cinyar Ibrahim. Ta ce wallahi kuwa Daddy, dama kyakkyawa, daɗin aihuwa da yawa kenan fa.
Ta sauko Asma'u ta ɗora wa mami a cinya, ta daɗe tana kallon buleliyar jikan nan nata mai cike da tarin suma a kanta da tsaftanta da ƙoshin lafiya. Ta miƙe tsaye ta sanya ta a bayanta ta goye ta da zanin da Jawahir ta bata. Raihana ta limshe ido, hawayen farin ciki suka zubo mata, ta tuna da magana da Daɗi ya faɗa mata. Muhammad Mansur ma ya sa rigima, dole sai mami ta goya shi, ta ce, "Ƙato da kai Daɗi." Ta shure shi, shi ma duk rigimansa da girmansa ta sa kafaɗa. Mijina lallai kan kishi ne da matar haka. Ya ce, "A'a, ni fa ke ce matata, ba wannan Asma'u wadda ta yi nauyi da yawa ba, wadda bana iya ɗaukanta." Kowa ya sa dariya. Abida duk ta bi ta mozanta ita kaɗai a falon, ba don komai ba sai don babu wanda ya damu da ita a falon, tamkar ma ba su san da ruwan tsiranta ba. Falon ba wadda ya bi ta kanta, kamar ba su san da ita ba. Ta rungume kafan ya Khalifa tana masa kuka tare da roƙonsa ya nema mata afuwar Raihana. Ya ce, "Ina ni asuwa kuma ga mijinta nan, ga ta nan da kanta, ba zai yiwu ba." Ko igiyar wake ta sha ita kanta ta san bata isa ta doshi Ibrahim ba. Ko giyar wake ne ba za ta doshi Ibrahim ba, wadda tun da ya shigo falon yake jefinta da harara. Ibrahim kallon da yake mata kaɗai da zaran sun yi kuskuren haɗa idanu. Ta daɗa kama kafar ya Khalifa tana kuka mai tsuma zuciya, dole sai da ya ɗago da ita zaunar da ita gefensa. Allah sarki, ɗan uwa rabin jiki. Ya ce, "Rahane, Rahane ko Rahane, ga Abida da ƙoƙon baranta, don Allah ko Daɗi da Himu sai na sayar domin a fanshe ta." Ta murguɗa baki ta ce, "Idan na ce maka Audu, ai na rama." Tuno wannan lokacin ne sa yin Khalifa yin dariya mai yawan gaske wadda ya manta rabon da ya irinta. Ibrahim ma da ba kallon sa yake yi ba, hankalin shi na kan wayarsa, sai da ya yi murmushi. Ta ce, "Abida, ni ban taɓa ƙin ki ba, ban taɓa riƙe ki ba. Saboda wani abin da kika min ban taɓa ƙullatar ki ba daidai da rana ɗaya. Na yafe miki, Allah ya yafe mana, ya mana afuwa baki ɗaya." Nan dai aka yafi juna. Dr. Mansur ya yafe wa maminsa, wadda daidai da rana ɗaya sanda yake mata bai taɓa canzawa komai ba. Allah dai kawai ya yi ƙoƙarin nuna ɓacin ransa a gare ta ne don ta gane kuskurenta, to kuma ta gane hanyar da ta ɗauko ba mai kyau ba ne, rana tsaka ba mai ɓilla ba ce. Aziza ko tuntuni ta makale a jikin Raihana. Nan Daɗi ya ja doguwar addu'a, suka shafa suka yi dina tare cikin farin ciki mara misaltuwa. Sai da suka share kwana 3 a gidan nan suna hutawa da begen cikin gida, sannan iyayen nan suka raka su gidajensu da yake unguwar Farm Center. Washe gari suka je ta kai gaida dangi da hakimi, inda suka tarar da ana shagalin sunan Nabila, ta haihu ɗanta namiji mai suna Ibrahim. Sai da ƙwalla ta fito daga idanun Rahane saboda tausayin Nabila, wadda har yau ƙwayar idonta bai daina yi wa Ibrahim kallon da take mishi tun farko ba, duk da auren da ta yi a Lagos inda ta auri wani ma'aikacin kwastam, Kabiru Dalhatu. Sun sha shagalin biki, sun sha hidima da gata wajen hakimi da Hajiya Karima. Daga nan suka tafi da Inna Zuma suka je Albasu wajen sauran dangi bayan motar su shaƙe da suturu da kayan abinci. Sai da Zinaru ta kuka kamar ranta zai fita. Bayan sun dawo daga Takai sun yi settling ɗin komai, Dr. Ibrahim ya shiga sabon ofishinsa a matsayin nephrology consultant cikin asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, har ila yau dai malami a Faculty of Medicine na Jami'ar Bayero ta Kano. Wannan kenan. Likita linkafa dai ta ci gaba ga iyalin Dr. Mansur ta kai ta kowane fanni dai ɗaukaka yake ta bin su a gindi a gindi. Raihana ta samu komawa Jami'ar Bayero, ta ƙarisa digiri ɗinta a computer science, ta kuma fara koyarwa ne a ɓangaren nata na lecturing a matsayin assistant lecturer, albarkacin darajar kwalin da ta samu mai daraja na ɗaya wadda ta fito da shi cikin ɗimbin nasara mai yawa. Tun da daga kan Asma'u, tun da ta yaye ta, mami ta ƙwace ta ta hana su, wai ita ma tana son ta riga ganin ƙarami yana gilmawa a gabanta. Daga ita sai Aziza wadda ke shekaran farko a jami'a. Jawahir da Abida duk an aurar da su shekara 2 a baya. Jawahir ta haihu, Abida na da ƙaramin ciki. A shekaran da Raihana ta sake haihuwar Bilkisu, wadda ta sanya wa sunan Iya Bilki, a shekaran ne kuma aka rantsar da Dr. Mansur ta kai a matsayin ministan lafiya na ƙasa baki ɗaya saboda ɗimbin taimakon da yake bayarwa ta fannin lafiyar al'ummar Najeriya. An yi posting ne daga Federal Ya fito. Shekara na zagayowa ta sake haifo ‘yarta Jawahir, sai da ta jera ‘ya'ya mata biyar sannan Allah ya bata ɗa namiji. Ibrahim ya saka mishi sunan mahaifin Raihanatu, wato Abdulrashid. Tunda Khalifa ya wa Dr. Mansur takwara, suna kiran shi da Abdul. Raihana sai da ta yi kukan farin ciki wannan halacci da Ibrahim ya mata. Babu ɗiya mace a idon Ibrahim duk duniya bayan Raihana, babu uwar gida sarautar mata bayan Raihana. Babu sanyin idaniya a rayuwar Ibrahim sai Raihana da ‘'ya'yanta. Wannan shine labarin rayuwar Raihana. A nan na kawo ƙarshe iyakar labarin rayuwar Raihana kenan. Masha Allahu, la quwwata illa billah. Allahumma salli ala ɗayyibil muɗayyibi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasiran. Ƙarshen littafin rayuwar Raihana kenan. Kafin nan, ɗan tunatarwa da kuma sanarwa kaɗan da zan yi. Kafin nan zan yi wannan ɗan bayani taƙaitacce akan marubuta littattafai. Zan kuma isar da saƙon gaisuwa tare da jinjina a gare su da kuma saƙo na ban haƙuri da nake son isarwa, tare da neman alfarma da kuma agaji daga gare ku. To, marubuta dai, magana ta gaskiya, ta kowane ɓangare da kason da suke bayarwa da gudumawarsu. Amma har kullum na kasa fahimtar me yasa marubuta suke koma baya a lamarin nan. Duk da irin gudumawar da suke bayarwa ta ɓangare daban-daban, abin da ya shafi addini, zamantakewa, al'adu, tsakanin iyaye da 'ya'yansu, kowane ɓangare, mata da mazajensu, abin da ya shafi auratayya, abin da ya shafi rayuwar yau da kullum duka. To amma na rasa me yasa marubuta har yanzu suke nan su ne koma baya a harkokin nan na ƙasar mu. Bayan kuma idan za mu yi nazari da tunani a kowane ɓangare da gudunmawar da marubuta suke bayarwa. To me yasa? Wani dalilin ne yasa har yanzu babu wani abin da aka yi domin tallafawa marubuta? To ban san dai ina matsalan take ba, amma koma meye, sai dai na ce saƙon gaisuwa da jinjina da fatan alkhairi gare ku marubuta. Haka kuma saƙon ban haƙuri da na ce wannan gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tabbas ka yi gaskiya, ɗan uwa. Al'amarin kan gaskiya sai ka rasa daga ina ne matsalar, amma ba komai ba ne face a rayuwa wai an ce abu idan ba naka ba ko bai shafe ka ba, sai kai wasu babu ruwansu a ciki. Tabbas kowace al'umma, ko ko in ce kowane gida, akwai mutane a ciki. Mutanen da suke cikin gidan nan kuma zuriya ɗaya ne. Idan ma ba zuriya ɗaya ba ne, kowane zuriya tana da ‘yan uwa, sannan kuma dukkan wani auratayya da za a yi ana yin sa don a haifu ne, a hayayyafa. Kowace mace a duniya ka ganta, wata an ɗauko ta daga wani duniya an raba ta da danginta, ta koma dangin wasu, daga nan za ta fara yaɗa nata. Tun tana iya ziyartar gida sau uku a shekara, za ta dawo sau biyu, aje aje za ta dawo sau ɗaya. Za a je a ciki babu wanda za ta iya ziyarta, sai dai a ziyarce ta. Rayuwa kenan, a kwana a tashi. Wannan shine dalilin da ya sa mu karanta littafi. Sako zuwa ga ɗimbin marubuta na Najeriya baki ɗaya. Ƙorafe-ƙorafe yana zuwa da yawa, wasu har ma jaji suna zuwa, wasu suna iya ɗaukan kafansu daga wani duniya su zo, shin da gaske ne hakan ya faru? An ce marubuta sun kama Bin Hamza, an kama ku, an daina karanta littafi, an daina yin kaza. Shin me yasa za a yi mana haka? Wannan kenan duk yana zuwa daga ɓangarori da yawa. Wani lokaci zaka ji wannan ta kira ta ce daga kaza nake, an ce an kama ku, an ce an yi kaza, an ce kun mutu, an ce an dakatar da ku har abada ba za a daina ba. Tabbas wannan zai zo ba yau ba, ba gobe ba, Allah ne ya san ranar da zai zo. Kuma dama kowa ya san wannan zai iya zuwa, tunda abun da aka ce ba kai kake yi ba, wani ne yayi, sai kuma ka zo ka sauƙaƙe hanyar da wani zai samu a sauƙaƙe. Ka san dole ne mai shi ransa zai ɓaci, in ma ransa bai, saboda ya sa dukiyansa ya yi. Na sani daga cikin marubuta da muke da su a ƙasa suna da ƙungiya, bayan suna da ƙungiya su ma manyan mutane ne, sannan kuma mafi yawansu mata ne, kuma mace ita ta san ciwon ƴa mace. Sannan bayan haka mafi yawansu mutane ne masu rayuwa a birni, alƙarya. Mafi yawansu duk da sun kasance sun ƙware, sun san irin rayuwar mutanen karkara da yawa yawansu, ko da ba sa rayuwa a ciki, suna hasashe kuma rayuwar haka ne. To ba komai ba ne yasa ƙwarewanku da kuka yi shine ya ba mu dama mu kuma muka shigo da kanmu ta nan, wanda ba mu ji tsoron ɓarnan da muke aikatawa ba, saboda muna hangen kaman gyaran ya fi yawa. Idan har zaka sadaukar da rayuwanka saboda rayuwar wani ya kyau, wannan kamar jihadi ne. Duk da in na faɗa ba daidai ba, Allah ya yafe min. Gaskiya rayuwar mata da yawa da maza yana wasu kaɗan daga cikin maza yana cikin ɗimbin in ce ko rawa ko kuma ana rayuwa cikin jahilci, sannan ana rayuwa cikin rashin yadda za a yi amfani da rayuwar karan kanta. Wannan shine yasa muka yi amfani da abin da kuke cewa a cikin littafi. A cikin littafi wanda a da ita ba komai ba, rayuwansu abin tausayi, suna rayuwa a karkara, kuma kowa ya sani rayuwa a karkara, wani ma rayuwa a cikin jahilci ake samu. To na san marubuta da yawa sun nazarci wannan ɓangare. To gaskiya maganan ku haka yake, sannan kuma kamar yadda kuka sani kuke rubutawa hakan, to haka al'amarin yake, babu canji, babu gyara a ciki. Asali ma wani kama hannu ba zai iya rubuta ba saboda ido bai gan shi ba. Kin ga wani lokaci abun da ido bai gani ba, duk nazarin ka ma sai dai ka nazarta kaɗan. To fa abun da kuke rubuta ma kuna rubuta kaɗan akan wasu, saboda zan iya cewa wasu matan suna rayuwa ne a yadda suka tsinci kansu, za ki samu gaskiya sai a hankali, babu amfanin cewa komai. Da yawa yawan marubuta kamar yadda na faɗa a baya, mutane ne 'yan birni, 'yan hutu, sai dai a ce wanda ba ta da ƙarfi takan iya natsuwa ta yi rubutu saboda amfanin jama'a da yawa. Za ta rubuta, za ta ɗauko dukiyanta ta bayar a yi typing, a zo a yi printing. Ta yiwu ma ko kuɗin da ta kashe bai fita ba, saboda yana hannun 'yan kasuwa, littattafin ba kasuwa ba a saida ba. A taƙaice dai za ta ƙara neman wani hanya ta samu wani kuɗin ta ƙara yin wani littafin, ba don komai ba saboda suna so ta ga ta ba da labari akan wani abu wanda wasu za su ji su gargaɗi masu halin irin wannan su daina, waɗanda kuma suke yi mai kyau na ciki sai su ɗaura daga nan. Za ta ɗauki dukiyar da koda bata fita ba ta yi. Akwai masu ƙarfi da yawa waɗanda sun shahara, ina nufin marubutan sun shahara, wanda a yau in suka rubuta littafi tun kamun su saki ana neman sa a kasuwa. Su zan iya cewa ba su asara don suna yi za su ci riba. Sannan wasu suna da maɗauka nauyin littattafansu, wanda a yau idan ta rubuta tana da mai ɗaukar nauyi. Tabbas zama na yi mutum ta rubuta har tsawon wannan lokaci ma ba ƙaramin aiki ba ne, saboda akwai ayyuka da yawa, amma suna yin haka ne saboda inganta rayuwarmu, a gudu tare a tsira tare. Wannan dalili shine ya sa muka shiga ɓangaren karanta littafi, saboda gaskiya akwai mutane da yawa waɗanda ba za su iya karatu ba. Akwai mutane da yawa waɗanda ba yadda za a yi littafi ya je musu. Ko a wani jiha kake a faɗin Najeriya, ka sani idan har kana cikin garin, kana cikin jihar Kano, akwai local government ƙwaya 40 da a cikin garin Kano. Kowace local government tana da ƙananan gari a cikinta bila adadin. Akwai garin da ba sai ka ma sauka a kwalta ka je. Bayan nan akwai wurare da yawa wanda zan iya cewa wasu ma ba sa ganin kwaltan nan da ake gani, balantana abun hawa wai mota. Akwai wurin da ba a ganin mota, tabbas haka ne. Duk wani wata marubuciya ta sani ta rubuta haka, in bata taɓa rubuta ba ma ta ji ‘yar uwanta marubuciya ta rubuta haka. To wallahi haka al'amarin yake. Wata har ta girma har ta kai matsayin budurwa ba sai dai ta ji mota a baki Ko kuma in ta ji mota ma, ta ga mota sau ɗaya, to sai ta daɗe bata ga mota ba, sai dai ta suna rayuwa a haka. To bayan nan, inda kike kallon ba wannan, ta ya kike tunanin ilimi zai wadata a wurin? Ta ya kike ganin za ta iya gyara rayuwanta? Ta ya kike ganin za ta iya tsaftace rayuwanta? A yadda ta samu kanta haka za ta ci gaba da rayuwa, rayuwa cikin jahilci. Kin ga wannan babu amfani. Wannan shine yasa muka shigo yin haka, babu niyyar cin zarafi ko nawa. Sannan idan wani yana tunanin akwai wani mai ɗaukar nauyi ko kuma wani daga wani ɓangare wanda ake saidawa ko kuma ake market nashi, kai abin da ya gabaci wannan, to yayi kuskure. Wannan ƙarya ne. Babu wani mutum wanda zai ce yau ana yi don a saida masa ko da ₦10 ne. A ce wannan ana saida mishi yana kasuwancin shi, ƙarya ne. Babu mai yin wannan. Kuma ba a taɓa yi don cin zarafin wata ko wata ba. Tabbas marubuta mun yi haka ne saboda ƙara hazaƙan abin. Sannan a kullum muna neman alfarma akan dan Allah duk waɗanda suke da iko ko suke da dama su sa a yi duba ga waɗannan mutane, a duba a ga irin gudunmawar da suke badawa a cikin rayuwar al'umma, a duba a waiwaye su, a taimaka musu. Sannan mu kuma a shirye muke, a daidai muke da duk wani abun da kuka za ku iya yi a kanmu ko kuma kuka ga ya dace da mu akan abun da muka aikata. Tabbas kuskure an riga da an aikata, amma gyaran ciki ya fi yawa. Wannan dama shine dalilin da yasa ake karanta littafi. Na sani wasun ku sun ji da yawa marubuta, wasu kuma har yanzu ba su taɓa ji ba, sai dai suna samun matsaloli daga ɓangaren a ce musu akwai matsalar kasuwa ko kuma littafi baya tafiya kamar da da dai sauransu. To mu a shirye muke da kowane irin mataki za a ɗauka, sai dai a ji tausayi, a yi imani, sannan kuma a yi duba da yanayin yadda aka ɗauke shi. Wasu suna ɗaukan mu manya ko kuma hacan, to matasa ne ƙanana waɗanda ba za su wuce shekara 23 uku ba. Kin ga kenan ba mu kai matsayin da ake ɗauka ba. Sannan kuma mu karan kanmu mun yi haka, ba mu yi tsammanin zai je har ma inda ba a tunani ba. Mu a tunanin mu mun yi ne iya yankin mu, mu sauƙaƙe musu wanda muke tunanin suna tare da wannan matsaloli wanda muna gani. Eh, alhamdulillah, ko da babu wanda ya ɗauki nauyi ko kuma wani abu, albarka ana sakawa kuma ana godiya sosai a kullum. Duk lokacin da aka ce a'a yau an kama ko kuma an faɗa an ji magana, suke ga mutane suna tasowa suna zuwa duba, ana ai kazan nan za a zo jaje, sai a samu ai muna nan, ba wanda aka ɗauka daga cikin mu. To duk abin, duk lokacin da aka ce, Hausa sun cewa in kaga kare yana shinshina takalmi, an ce yana so ya ɗauka ne. To in har ka ji ana magana akan abu, tabbas abun zai iya faruwa very soon, abun ta yiwu ya faru. To wannan shine ƙungiyar marubuta a shirye muke da ku kira mu a koda yaushe, ku ce mana duk abin da kuka ga za ku faɗa ko kuma matakin yadda kuka ga za ku iya da mu. Mu dai mun riga da mu aikata, musamman ma wannan littafi na rayuwar Raihana ta babban goro da ya kana Sumayya ta rubuta shi. Tabbas ta yi gargaɗi sosai. Sumayya Abdulkadir ta kori ta yi gargaɗi sosai akan littafin, amma saboda abin da yake cikin littafin saƙo ne muhimmi wanda ta isar, mu kuma muka ga ya dace mu ma mu ƙara mu isar. Mun ji tsoron aikata haka, duk da akwai sauran a haka, amma akwai bambanci da wannan sosai fiye da sosai. To wannan shine muke duka kai, muke roƙo, muke kuma neman alfarma. Ba su kowa ba ne mu, sannan ba mu wuce a hukunta mu ba, sannan kuma ba mu da madogara sai Allah, kamar yadda kowa ma da shi ya dogara. Wannan shine muna neman alfarmar ƙungiyar marubuta gaba ɗaya, idan sun ga akwai wani taimako wanda za su iya daga gare mu ko kuma afuwa da za su mana don inganta ko kuma a tafi da mu, a yi dai wani abu wanda idan har tun da ya kama hakan za a samu sauƙi, a yi don ci gaban abun gaba ɗaya. To a shirye muke da za a iya ɗaukan mu ko kuma za a yi koya nema da mu, muna shirye. Sannan masoya masu sauraron littattafan ɓangaren mu na ko'ina da suke faɗin ƙasar nan har da ma wajen ƙasar nan, muna barar addu'ar ku a gare mu na neman kariya, sannan da Allah ya ba mu sa'a kuma ya kare mu baki ɗaya.
Sannan da ci gabar ƙasarmu da ci gabar al'ummarmu baki ɗaya na arewacin ƙasar nan har da ma kudancin. Allah ya huci zuciyar, sannan Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya daɗa mana san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, kamar yadda burin ko wani musulmi a rayuwa shine hakan. Ta yadda za a sami mu dai cikakkun 'yan Taraba ne, kuma muna nan a zaune a Taraba, ba mu canza ba, a wurin muke. Za a iya neman mu ta wannan layi kamar haka saboda magana da mu akan wannan abun da ya shafi ɓangaren marubuta ko kuma ɗaukar nauyi. Idan ka isa, kana ga za ka iya, ina nufin kana ga za ka iya taimaka mana ko kuma ka taimaka ma ƙungiyar marubuta ta ci gaba domin inganta wannan sana'a. To, a shirye muke, ga hanyar da za a same mu a sauƙaƙe. Mu dai cikakkun 'yan Taraba ne. Idan kuma ka zo Taraba, za ka iya tambaya. Sannan bayan nan adireshi shine Gassol Local Government, Taraba, Taraba State, cikin garin Mutum Biyu. Duk wanda ka tambaya ba zai gaza kai ka inda muke ba, ko daga ina kake. Bayan nan ga mafi sauƙi shine lambar waya. Za ka yi kira ta wannan layin kamar haka, ita ce lambar da ita ce kamar haka: 090 72 90 90 18. Mun gode sosai, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Nurul da Im, littafin Zahra'u Baba Ya Kasai, marigayiya. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarta. Sannan ta mu ta zo, Allah ya ji kanmu. Sannan da kuma littafin Tawa Ta Same Ni. Littattafai ne wanda marubuta suka sun matuƙar baje fasahar su a wurin saboda inganta rayuwar al'umma. Bayan nan ƙorafi da yawa yana zuwa akan wasu idan suna sauraron littafi, wai sukan iya gagarin yin aikin cikin gida, wannan ma ya zamto matsala. To ta yaya kuma muna ɗinke wani matsalar ta dalilin mu kuma wani matsala zai fara afkuwa? Ku yi mana adalci, ku sani mun yi haka ne fa saboda ku. To kuma ta yaya za ku ce kuna son ku maida abin da muka yi yana dawowa kanmu? Mun yi abu saboda inganta rayuwarmu baki ɗaya, rayuwanku, especially ku mata. Sai kuma kuna zuwa kuna yin abun da ana magana a kai, muna hana ku aiki bayan ku kun san me kuke saurare, kuma sai a ce ta dalilin mu kuna ƙin yin aiki. Ƙananan yara 'yan mata sai a ce suna gagara ma iyayensu aiki a lokacin da ya dace. Mace za ta kwanta a ɗaki, madadin wannan abu ne wanda bai wuce ki sa earphone a kunninki kina ji ba, amma sai ki gagara, ko kuma ki kara wayan a kunninki idan har a aiki ne da ya shafi abinci, shara, wanke wanke, ko menene zaki na cikin gidanki, zaki iya yi da wayanki a tare da ke. To menene kuma wanda zai sa lokacin da zaki aiki wai sai ki kwanta kina jin littafi? A tunanina wannan ba adalci ba ne kuke yi mana, ba kanku kuke ma ba, mu kuke ma. Sabila da wannan mu za a ta zagi, dan mutum wani da yawa, mutane da yawa, madadin su zagin mai aikata haka ba su zage shi ba, shi kuma mu za su dawo su zaga, kun hana su yin aiki kaza. Kai, Allah wadare da masu yin abu kaza. Ki sani Allah aka ce idan fa aka roki Allah akan abu, shi Allah fa yana amsa addu'a. Duk da dai mu ba mu yi dan komai ba, amma Allah yakan iya amsa addu'a. Shi yasa duk ƙananan maganganu da wasu irin ƙorafi suke zuwa saboda ku kuke ja mana. Inda ba ku aikata haka ba, hakan ba zai faru ba. Dan Allah a kiyaye, roƙo muke. Mun bar ku lafiya. Allah ya sada mu a littafi na gaba. Amin, albarka annabi.